Ziyarar maluma. Shin wannan ziyara haramun ne? Domin abin yana shige ma wasu duhu. Brother Ibrahim, ka kuma kana tare da mu, wannan ziyarar da maluma wasu ke kai da junansu, shin haramun ne? Shi ne tambaya.
Brother Fuad, ziyarar wannan babban al'amari ne. Ziyarar maluma ai ni a gani na ba haramun ba ne. Haramun fa shine dokan Allah, dokan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan abun haramun ne, in ka yi shi akwai zunubi. To Brother Fuad, ba mu sani ba dai ko kai ne ka haramta shi. Wannan ziyarar da maluma suke yi.
Ba ni ba ne, ba ni ba ne, waɗanda suka ce haramun ne su za su yi bayani, amma ne ni dai wannan kara dibiya mini, kara dibiya mini. Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Kafin mu ci gaba kuma, website mu shine www.cablefm.com. Wannan open discussion ne, kuma wato abin yana faruwa all the time, kuma kowa na da opinion yanda yake kallon abu. Wato Brother Ibrahim, ka san musulmai duniya muna da wani tradition ziyaran junanmu. A ka gane ko dan wanka yana na wani wuri, ka tashi ka je ka ziyarce shi, malamai kuma suna yi. To amma yanzu ga zamanin social media, zamanin social media ya sa in malaman suka je suka yi wannan ziyarar nan, suna dokan video ne a ga malam kaza ya kai ma malam kaza wato ziyara. To bayan kowane ziyara she mun ji wani cece kuce, she mun ji wani magana. To wasu na gan kamar irin wannan ziyarar nan yana canja ma mutane hankalinsu. Wasu na gan kamar wasu malumma wai malumman bid'a ne. To malamin bid'a kuma wai yana da wani abu ne, inda yana bidiyanci bai bari ba, wai she ka bi shi kana ka mishi ziyara, kana ta visiting shi, wai ka bari waɗanda suke wasa da bid'a bid'an na suke entertain shi, su zata kaman bin bid'an nan daidai ne. Wai yana cikin abin da yasa ya zama bai dace ba ka je ka tashi ka ce wai kai malami ne na sunna ko ahali sunna, amma ka tashi wai ka je ka ziyarce dan wanka cikin wani akida daban. Brother Ibrahim, muna jin ka.
To, Brother Fuad, ai ni wannan ai maluma masu wannan al'amari din ma mamaki suke bani. Dubi da kuwa ka duba kamar suna jayayya ne da ayan Allah, wato suna jayayya ne da Alƙur'ani mai girma. Don ayan Ƙur'ani ta nuni da cewa maluma ko kuma a haɗu wuri ɗaya kar a rarraba. Kuma kaga dai duk wanda ya kai ziyara ma ɗan uwansa, kaga akwai alaman can ana so a haɗu ne a sada zumunci, kuma ma zumunci shi kanshi a addini abu ne mai kyawu. Ana son a dinga ziyartan 'yan uwa da kuma ga addini ya haɗa. Kuma babban abun nan, dukkan maluman nan da suke zuwa, Brother Fuad, ka duba dukansu musulmai ne. To, batun a ce wai duk wani yana Ahlus sunna ya kai ziyara ma wani shi ba Ahlus sunna ko kuma a shi dai baya cikin tafiyansa, har ya kira shi da cewa bid'a ko kuma kamar na karfafan wannan bid'an da shi yake yi din ne. Ni ina ganin kamar Brother Fuad, wato ruwa ne ya so ya kare ma ɗan kada. Su wayannan wanda suke wannan al'amari ɗin sun ga kamar da'a ana watsewa ana barin su, mutane suna fahimtan yanzu haɗin kai na maluma da yawa su bar wannan kakkausan al'amari da da suke yi ɗin. To su yasa wayanda su kuma suna ga kaman ba za su iya fita su je su kai ziyaran ba, to in suka ga wanda suka kai, to sai ka ga sun zo sun haɗu suna ta musu wannan bita da ƙullun, suna kiransu da sunaye daban-daban. Ko da aƙidansu ɗaya ne, sai ka ji suna cewa ai dama wane ba Ahlus sunna ba ne, ai dama wane ɗan bid'a ne, ai dama wane kaza da kaza ne. Wannan shine a fahimta na. Kuma ko da a ɗariƙun ne ma, a ce wai ɗariƙa kana Tijjaniya ba za ka kai ziyara ma wani ɗariƙa ba, to kaga wannan ai ba abu ne mai kyau ba. Musulunci yana gaba da ɗariƙa. Akwai shekaru da aka yi da yawa wanda babu ɗariƙa, ko shekara 300 ka cire, kaga babu ɗariƙan Tijjaniya. To a ce wai din kana wannan ɗariƙa ba za ka kai ziyara ma wannan malamin ɗariƙa ba, to ni a tunani na dai gaskiya ba abu ne mai kyau ba. Kuma maluma masu wannan abun kaman ruwa ne so ya ƙare musu, shine suke ta bundun bundun domin su samu wurin kamawa.
Kuna sauraron mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Shi yasa na fahimce ka kana nufin cewa kaman wasu maluma suna da wani Behavior da suke da wasu 'yan wayensu da suke yin tare. Sai ka ce wannan ziyaran da wasu malumma ke yi tsakaninsu yana sa ana gujewa da irin wannan anyan nan. Kuma ka ce wasu kuma masu yi wannan abin suna tsoro kaman ana samun wato fahimta kenan, an waye gari su kaɗai za su ta irin wannan abin da ka ce suna yi. Menene suke yi? Fito fili karara on Cable FM, me suke yi?
To, Brother Fuad, abin da suke yi dai shine bid'antarwa, kowa ya sani bid'antarwa da kuma kafurtarwa. Za su kira ka in dai baka tafiyansu, ka ji sun ce maka kai ɗan bid'a ne, ko kuma ka ji sun ce maka kai ma da za ka iya zama ma kafiri directly. To shine wannan abin da su wa'annan maluma suke yi, domin idan ka duba za ka ga misali abubuwa dai mu a Najeriya manyan tafiyan nan guda biyu ne, a ce shine Izala da kuma ɗariƙa. Idan aka ga malamin Ahlus Sunna ya kai wa malamin ɗariƙa ziyara, to da ce Ahlus Sunnan nan ya kai wurin malamin ɗariƙa wurin ɗan bid'a ya kai masa ziyara. Ka gani, idan malamin ɗariƙa ya zo masallacin Ahlus Sunna ya kawo masa, sai a ce a ya fara barbaransa, bid'a ta fara zuwa wuri kaza. To ka gani, and then haka idan malamin Tijjaniya ya tafi, don da su da ke ba su faye yawa ba, ya je wajen wani ɗariƙa, zai gaji an ce ai a koyarwan Tijjaniya ba a yadda ka je wajen wani shehi ba in ba shehin Tijjaniya ba ziyara. To kaga duk wannan abu ne wanda yake nuna mene rarrabuwan kayi a ɓangare kaza, wane daban wane daban. Ko da a Izalan ne ma za ka ga wani akwai, mu muna da Jos headquarter, ana da Kaduna. Su ma za ka ga a tsakiyansu idan wane ya fiye mu'amala da wane, sai ka ji ana ce ai wane na so ya barbari wane ya jawo shi da sauransu. Kuma babban problem nan ba, Brother Fuad, abin da ake shine sai a ce wai ai kai kaman baka yadda da aƙidan ka ba ne, shine har kake so ka je ka ɗauki aƙidan wani, ko kuma har kake yadda wani aƙida ta zo masallacinka ko kuma ta zo wurinka. To shine babban problem ɗinmu. Kuma wannan abu guda biyu ɗin nan kowa yana ikirarin cewa Ƙur'ani da sunna, Ƙur'ani da sunnan nan dai kowa a kanta yake. Babu wani wanda za ka yi masa ziyara wanda Ƙur'anin shi daban kuma bai yarda da wayannan hadisan ba. Kowa a kansa ya tsayu. To amma kawai son zuciya ne da son rai, kowa sai ya ɗauki ɓangare ya ce shi ya riƙe kaza, ga shugabanninsa, kar a kai ma wani ziyara. Iya abin da shugabannin wannan ƙungiya suka ce to a kansu za a yi aiki, ko da kuma ba a wai akan daidai ba ne. To yanzu alamomi sun fara nuna mutane sun fara buwayewa, sun fara watsar da wayannan damu ce miyagun aƙidu na ƙin kai ziyara ma yan uwa. To kaga yanzu shine malaman da aka sun fito suna ta haushi a social media, suna cewa kaza da kaza mara daɗi akan maluma na ƙungiyoyinsu da kuma wayanda ma ba na ƙungiyoyinsu ba.
Kaga akwai wani lokaci wasu mutane kuma ke bani dama a yi musu wasu tambayoyin da sai suna ga kamar na tambayoyin ke fitowa, me yasa ake wannan tambaya? Domin ka duba malamin Tijaniya, kaga wai abin da na fahimci, wai cikin tijaniyanci an hana ka kai ma wani malami ziyara inda ba shi cikin ƙungiyar Tijaniya da wai an hana ka yi. To yanzu in kai malamin Tijaniya ne, she ka je ka yi ka kai wannan ziyara, shin me shin yana tijaniyanci nan kenan ko dai ya warware abin? Kuma inda ya warware ne, me yasa bai faɗi wa kuma ce ya warware? Wannan kuma yana cikin tambayoyin mutane da suna gan kaman abin kaman wani double standard ne. An ce kaka kai ma mai shin ziyara, she ka tafi. Kuma mun taba wannan magana kan Cable FM, she wani ya ce mini wai abin da ke cikin ne an ce kaka tafi wurin mai shi ka ce yayi maka addu'a, ka gane ko, wai kaka yi wannan. To amma yanzu kuma in shi kuma ne mun samu malamai waɗanda yake suna cikin Tijaniya suna zuwa su ziyarce malamai cikin Ahlus Sunna wal Jama ko Salafiya ko Izala ko wani ɓangare ne, kuma a yi musu addu'a. Ta wannan abin ya sake ne, ba wannan kaida nan cire shi ciki.
Cikin tsarin nan na Tijaniyan ko dai babu? In akwai ne, bi mana wani irin ya mana wannan ziyaran ga wasu kuma na gan kaman wai siyasa ne, wasu ma suka ce wai taƙiyya ne, Brother Ibrahim.
To, abun da ya Brother, komai za ka iya fassara shi da shi, domin abun ka a ce wai dukan ku kuna ikirarin ku 'yan ɗariƙu, ɗariƙan Tijjaniya, ɗariƙan Kadiriya, kuma duka dai in ka tattara shi za a ce dai ana alakanta abun ne ga su jikokin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma kuma sai a ce wai in kana cikin wannan wai ba za ka je ba. To ni wannan dokan ne na farko tambayan da za a yi musu ma 'yan ɗariƙan da za a yi shine, waye ya sa dokan? Ai domin ya kamata a san dokan. Dokan nan Allah ne ya sa ko kuma Annabi ne ya sa ko kuma a shi shehun ne, babban shehun ne ya sa wannan dokan cewa in kana cikin wannan ɗariƙa na to ba za ka kai ma wani ziyara ba.
A Wannan Tijaniyan duniya duka an yarda da wannan doka fa yana ciki.
Kaga ya kamata a san. Ya yadda, to amma dokan wa ya sa ne, wa ya sa ƙa'ida?
Bi ma'ana yanzu ga ziyaran da Professor Makari ya kai ma Sheikh Nura Khalid ya warware tijaniyancin shi kenan ko dai ya? Wannan duka tambaya ne da mutane suke yi.
Ai gaskiya. To ni ina ganin abin da na fahimta fa shine kaman Sheikh Nura Khalid ai bai taɓa ce shi ɗan ɗariƙa ba ne. Kaman Sheikh Nura Khalid inda yana kaman Ƙadiriya ne, in Professor Makari ya zo wurinsa, to shine ya warware ɗariƙansa. Tunda an ce wai
Kowane malami aka ce fa, in dai ba shi Tijaniya.
kowane malami Yes.
Ka gani? Kuma suka zo kuma ana musu Yasa yanzu ga Professor Makari ya warware tarikan shi kenan.
ya warware. Ya warware. Ya warware ɗariƙansa kenan. Tunda dai gashi nan an gan shi dai zahiran dai ya kai ziyara ma shi.
Ba tirin ya bane wannan karara ne.
Ya kai.
Ya
To ka gani irin wannan al'amari din akwai babban abun duba a ciki. Domin ziyara kan Brother Fuad menene addini ne ya ce a yi ziyarar nan, kuma da yanzu a daga malaman Ahlus Sunna su ma suna kai ziyarar nan wa malaman da ma ba wai na Ahlus Sunna din ba. Ko kuma sai ka gani ana zagi. To ni zagin su da ake yi na cewa sun kai wannan ziyara din ne, shine abin da suke yi din ne musulunci bai yarda da shi ba ne, ko kuma a menene, ko kuma kai da kake zagin baka yarda da ƙarfin aƙidan ka ba ne wanda har dai kasance kana tunanin cewa shi wanda ka je wurin san zai rinjaye kai ya dawo da kai aƙidansa. Dan ina ganin Brother Fuad din har na yi yaƙini da abin da nake yi, ko ina zan je Brother Fuad ba da matsala, ko inda ba sa sallah ne zan je a matsayina na musulmi, zan je in fito a matsayina na musulmi, ba wani abin da zai taɓa min aƙida na, ba wani zai taɓa min addini na, ba wani abin da zai fito. To amma sai ka ga mutum ana ta cewa wai ana tsoro, ana tsoro. Wallahi abin zai baka mamaki, duk da dai a ziyarar maluman ne ake dai da sauransu. Akwai abin da ya faru kwanaki mun yi maganarsa a nan Kibla FM da shi Dr. Ahmad Gumi, wanda ya kai ziyara wata ƙasan Shi'a wato Iran. Lokacin da ya je nan akwai maluma da yawa wanda su da ya fito yana wani maganganu a game da zuwan shi Iran, sun karrama shi da meme, sai wasu suke cewa wai a to yanzu ka duba fa kwata-kwata zuwa yayi wai kwanansa 3 yayi fa gashi sun fara canja masa a ra'ayi, to ina da in yayi sati ne ko in yayi wata, to kaga za su canja shi ne gaba ɗaya ya zama ɗan Shi'a kenan. To sai ni kuma nake ganin kaman a ce Dr. Ahmad Gumi, wanda in akwai ɗa cikakken ɗan izala a Najeriya dai ban yi tsammanin akwai wanda ya fi Dr. Ahmad Gumi ba, wanda baban shi nan shine shugaban ma dukkan wani malami na tauhidi a izalan nan. A ce ana tunanin cewa aƙidansa ba ta tsayi wanda har zai iya jajircewa a kan tabo, ana tsoron wani aƙida zai iya canja masa. To kaga dole ya kasance sauran malama ɗin su dinga tsoro a game da irin wa'annan abubuwan an gansu a wurin ɗariƙa ko an ga 'yan ɗariƙa sun je musu, tunda kaga dai ga abin da ya faru a baya waƙi kowa ya gani. Ni ina ganin rashin tabbas ne da kuma rashin kamar mutum ya yadda da abin da yake yi shi yake kawo irin wa'annan al'amura ɗin, amma fa a tunani na Brother Fuad.
Mun buɗe phone line sun kana saurara wannan lokacin ga za ka kira, mu doki wani kira kuma kaɗan. Domin inda haka nan Irin wannan ziyarar ga da wadan wanda ke kira mu dan wanmu daga Spain, Shehu, shi kuma ya warware tijaniyancin shi. Ka gani?
Ok, ya kai ziyara ne shi ma?
Shi na shi ziyaran kan waya yake kaiwa, bai zuwa wurin nan gashi ga kama kan waya yake yi. E karɓi shasha addu'a kuma a bakin maluman da yake ba malamai Tijaniya ba ne. Ya gani shi za shi kuma ya warware nashi nan. Yana sauraron mu ya san kamar shi kuma ya warware nashi. Aga abin da yana da very tricky. Ko dai wannan maganan nan ba fahimce da kyau ba ne, wannan cewan ka kai ziyara zuwa ga wani malami, farko wai ba ziyara ba ne, in ka je ka ce a yi maka addu'a, ka je bara kenan, wai bara ka je ka yi. Shi sa yanzu ga Sheikh Professor Makari, shin suna nufin cewa kamar ya je bara kenan wurin Sheikh Nura Khalid. Shi sa wai wannan nan ya warware tijaniyancinka, ya warware shi. Dan ya warware kuma ya ke ya ana ya zo a daura abin kuma ka komo ka dawo kana cikin tijaniyancin, ko dai in ka warware shi shike ne. Wannan kuma Shehu zai muna bayani. Eh, Shehu zai muna bayani. Eh, za mu saboda duka kiran na so mu ci gaba mu switch Brother Ibrahim real quick. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Daga na ka Sheikh Muhammad, barka da warhaka.
Na Mr. Fuad, barka ka da ya kuke, da fatan kuna lafiya.
Muna nan lafiya, muna fata kai kuma kana lafiya da iyali.
Ya Mr. Ibrahim kuma da ƙoƙarin hidima kuma Allah ya taimaka mu da ku.
Amin, amin, amin.
Amin summa amin summa.
Topic da kuka doko dai yana da shi kuma yana da muhimmanci sosai zamanin mu ga. Amma kagan abin da ke cikin ne, in ka duba Ahlus Sunna in da su yi wannan bayanin nan ba suna faɗi da ka ba ne, suna karanta shi cikin littattafai ne. Ka gani suna da magabatan da suka rubuta suka ajiye game da irin waɗannan ziyarar-ziyaran, yani dan Ahlus Sunna ya kai ma dan bid'a, dan Tijaniya.
A katun ka faɗi yo. Sheikh Muhammad, katun ka faɗi. Na muna ji.
Gaskiya ne na faɗi, amma ina da gyarawa ne.
Na'am.
Ka san ka faɗi wani abun ka gan kaman bai yi ba, ya kamata ka gyara gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Eh, ka gane shi yasa she ina gan kaman su Ahlus Sunnan nan most of the time nan da su faɗi wannan maganan nan suna doko littattafai na magabata su karanta, su ce gashi magabaci kaza ya ce kaza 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 cikin littafi, su karanto duka, ka fahimce ni, su yi ma duniya bayani. To waɗannan littattafai nan ne ba mu da wani hadisai ko wani abin gan da ya zo ya buge wannan maganan nan yayyar. Ka gani shi yasa in ka zo za ka yi magana kan nan, in ba kana da ilimi kai sosai ba, ka gan kaman ka zo ka yi magana da yawa ka wuce, kuma ka dai yi magana ni kawai amma baka da hujja.
Baka da hujja.
Amma su da su yi maganan nan duka, kamar na duba wani Dr. Jamil, yaron Dr. Tawhid na shi ma ya yi wani su bayanai kai wannan yau ga kan ga na duba, kaga ya kawo littattafai da dama.
Da ya nuna kamar ziyaran dan wanka malami cikin wani akida daban haramun ne.
Dan bid'a ne haka ya ce.
Wai haramun ne.
Haramun ne.
Saboda me yasa wai yani suna karantar da mutane abin da ba daidai ba ne a musulunci.
Amma Sheikh Muhammad, in ka yi amfani da kalmar ka ce haramun ne, wannan ka gwada kaman doka ne Ubangiji ya haji, ya ce kara yi. To cikin hujjojinsa ya kawo inda Allah ya yi wannan magana karara da doka da ya nuna an taka dokan
Ya karanta littattafai ne.
A na malamai?
Ya karanta
To amma haramun fa ba haramtawa shi da dokan Allah fa. Bayani
Sai da dokan Allah, sai da aya ko hadisi.
Aha, bayani exactly. Bayanin malami bai zama bai haramta abu she da a da an ce haramu shi dokan Allah ne, daga Allah ya ga manzo Allah ce wanga haramu ne, doka ne.
Wannan abun haramu ne.
Amma inda ya karanta littafi wani malamai wannan nan shi dai ka ce ra'ayi ne, amma bai zama doka na Allah. Shi yasa na ce ina son in ya kawo doka na Allah inda ya ce kazan ga yin shi haramun ne, Kaga Ubangiji cikin abin da ya ce haramun da yake yana yin specific. To nan ina so mu karu ne.
Kuma Brother Fuad Na Brother Fuad, abinda nake so in kara.
Na'am. Baka ji magana na da kyau?
Ha, yanzu na ban ji Kai da su duka ban ji ba.
Eh, bari yawa.
Oh no, wai bai ji magana na da kyau ba. To bari mu gyara wani abu yanzu ga real quick. Ya so Sheikh Muhammad ya ji ya muna bayani, mu karu. Brother Ibrahim kuma yana da maganan da yake so ya yi maka, yasa shi kuma ka ji maganan shi nan yanzu ga. To ina ce yanzu haka kana ji na ko, Sheikh Muhammad?
Yanzu na jin clear, yanzu na jin clear.
Na ce ka ga maganan abubuwan kazanga haramun ne. In ka yi amfani da wannan kalimar nan, to ka shiga kan dokan Azza wa Jal kenan. Shi ke ce kazanga haramun ne, amma malami bai haramta wani abu. Shi yasa sai ka ce Sheikh Jamil ya kawo littattafai, amma littattafan sai ka ce na maluma, amma sai ka ce ya nuna kamar haramu ne. To kaga yanzu ga maluma suka nuna haramu ne, ko Azza wa Jal Allah shi ya ce haramu ne? Inda Ubangiji Azza wa Jal ya ce haramu ne, sai ka kawo muna kamar ga inda dokan Allah yake kan maganan, sai mu ce kamar lalle wannan haramu ya shiga. Amma inda malami na littattafan malamai ka karanta, ra'ayi ne fa, ko dai na mistake?
Eh, abinda ke cikin ne, kagan so dai wannan, kagan shi musulunci yana da waɗansu dokokin da Allah da manzon shi suka riga suka ajiye muna. Ba ka cross wannan. In dai ka cross wannan da ra'ayinka, kagan ka bar musulunci kenan. Ka karyata su kenan.
Gaskiya ne.
Ka gane? Shi yasa nan in dai kamin ka iya ka haramta wani abu, sai dai ka kawo dalilai daga Allah da manzon shi. Amma in ba daga Allah da manzon shi ba, ba ka iya ka haramta wani abu gaba ɗaya ka haramta, domin ka haramta ka bar musulunci gaba ɗaya ne, ka yi ridda.
Dokan habun da yake haramu duka Ubangiji ne ke kawo wannan dokan. Malami bai kawowa, mutum bai kawowa. Yasa in kana son ka rubuta littafi guda guda dubayya ka yi bayanin abu, amma in Allah da manzon Allah bai fassara ya ce Allah ya ce haramu ba ne, abin nan kalmar haramu nan ba ka ce kai bayan ka rubuta littattafan nan ka declare kaza haramu ne.
Tabbatar da shi.
Ba ka yawa.
Eh, ba ka tabbatar da shi.
Ba ka yawa. In ka yi wannan abin ka shiga allantaka. To shi yasa na ce kaman inda Ubangiji ya aje wannan dokar da nake son ka kawo muna domin mu karu.
Wannan dai shi na koma back.
Don Allah kai dai na san ka cika muna ko maka kawo. Na.
Na koma duban kawo.
Masha Allah. Bismillah Sheikh. Wato ya kaka tafi ga Brother Ibrahim yana da magana, Sheikh Muhammad.
Ya Sheikh, yawa Sheikh Muhammad, na ce kaga kamar yadda dai Brother Fa ya magana littafi, kaga fin maganar malami bai kai kamar yadda ya faɗa ba. Akwai hadisin fiyayyen halitta, mun je akwai hadisai wanda suka zuwa game da almuslim akul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. In ka ɗauki wannan ɓangare ɗin, dukkan su musulmai ne masu kai ziyara juna. And then kuma ya ce dukkan musulmi wanda zai iya tsira da dukiyansa, zai kare masa wato mutuncinsa da sauransu. To duka ma muka ɗauka wannan maluma ɗin sun je domin su kare mutuncin juna ne da sauransu. A ziyaran da suke nan da ka ga ba cin mutunci, babu wajen da girmama juna. And then muka tafi wajen aya kuma, ayan Qur'ani ita ma ta yi magana a game da musulmai su wata su a yi riko da igiyan Allah jami'an gaba ɗaya. To kaga wannan aya ta nuna da kuma hadisai duk sun na'am. To kaga wannan tafarraku, idan malaman da suke nuna cewa kar a kai ziyara wa maluma, kamar ana neman tafarraki ne, a rabu ne. Kaga duk malamin da zai kai ziyara wa wajen yan uwa da sauransu, kaga yana kwaikwayo ne da wannan aya da ta ce a yi riko da igiyan Allah gaba ɗaya a ɗinki guda ɗaya. To ni
Brother Ibrahim, sam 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 sam. Kaga akwai malaman da suke zuwa su gamu kuma su gamu domin shitanci.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Akwai malaman da suke su je su gamu domin su yi siyasa.
Da shanin gamuwansu nan.
Yes.
Ka gane ko? Wasu nan kana ganewa karar, wasu kuma sun ɓoye cikin cikinsu, amma ta gefe ta kasa su sun san manufan ziyaran da suke yi. Ka gane?
To amma mu, Brother Fuad, ai abin da musulunci ya ce mana mu yi amfani da zahiri, kar mu yi baɗini, kan Allahu alamu shi ya san abin da yake. Amma abin da muka gani a zahiri, kamar yanzu ziyaran da Nuru Khalid ya kai, ai shi Prof ya kawo Nuru Khalid, ai ya sun faɗi manufan da suka kawo wannan ziyara.
Ba ka fahimce batun zahiri da batinin nan ba, ba ka fahimce ba. A gani?
Okay.
Bari in fahimtar da kai da kyau. Sheikh Muhammad yana nan ganga. In aka ce wai wani abu na nan ka bar ma Allah shi ya sani, gaskiya ne. Amma wani abu na nan kana barin kana cewa Allah shi ya sani, amma ya bayyana maka, kai ne baka sa ido ka lura ka gane abin ba. Ka gane ko? Kai ne baka sa ido ka lura ka gane ba. Shi yasa in wani abu ya zo, kana bin abin da ya faru jiya, abin da ya faru tsakanin jiya, abin da ya faru satin da ya wuce, abin da ya faru watan da ya wuce, shekaran da ya wuce, sai ka fahimci abin da aka zo aka yi ga wannan lokaci na ba batini ba ne, trend ne, trend ne. Abu na faruwa, kai kana build point nan har ka fahimce kaman kazan ga manufa abin nan, don kana da tarihi yanda aka fara juya abin nan. Wannan kuma ka zo ka faɗi, ba wai kana shishige shanin Allah ba ne, ba batiniya ba ne. Shi yasa wa'anda yake sun fahimce wani ziyara da wani mummunan manufa, kila sun san wani abu ta kasa, ko a su sun samu dama sun yi bincike-bincike kan wani abin da yake ana yi, ko a wani abin da yake sun samu intelligence za yi, ana waye gari kuma an ji an yi. So kaga wannan mutanen nan su ya kamata su yi bayani, she su yi specific. Amma in ba su yi wannan ba, kagan Sheikh Muhammad sha ce kaman wannan nan kaman kana so ka shiga wato gonar Ubangiji kenan, ka ba abin wani ma'ana, amma zaman da aka je aka yi kuma ba ji wani abu mummuna ba, ba ji an ji an doki wani shawara za a yi wani mummuna abu da za a cutar da musulunci ko addini ko al'umma ba. Ka gani, wannan kuma na ce speculation ne. That's where I'm coming from. Amma ba wai duk wanda yake ya disagree ba wai yana nufin kamar me shi bai da abin fada ba. Na'am.
Haka ne, domin dai ka gan dai akwai hadisai dai da dama dai da suka nuna muna yadda yawantakan musulunci yake da ayoyi. Domin akwai hadisi kuma da yake gwadawa al-muslim lil muslim kal bunyanu yashuddu ba'dahu ba'da. Ka gani, musulmi da musulmi kamar yadda dai gini yake ne, ka sa ana dibi wani block kan wani block ne, sannan ya saya.
Gaskiya ne, yi ƙarfi kuma.
Ka understand? Shi yasa me yayi ƙarfi, shi yasa haka musulunci yake. Amma kamar yadda kai explanation, akwai wani zaman da za a yi ko a musuluncen nan ma bai dace ba.
Gaskiya ne.
Shine irin zaman munafunci, a zamuna ana so a kulla wani makirci, ana so a yi wani wannan ko a musulunci haramun ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Domin akwai hadisai da dama da su suka zo da iri waɗannan, ku zauna ku ci naman junanku, akwai ayan Alkur'ani kai, shi ma bai dace ba, ko kuna so ku kulla wani sharri saboda me, zannu bil mu'minina khairan. Ka understand? Da ka yi dan wanka mumini, shi dai ka yi mishi zaton alkhairi, ko kuwa kana son ka yi magana ka faɗi alkhairi aw liyasmut, ko kuwa ka kama bakinka.
Ai kana jin Sheikh Muhammad, ni baka kawo mini video kawa ce wai wani ya ja ziyarci wani ko wani, shikenan shan dokin ce kaman an ce wow, ka gani ba wani matsala kenan fufu example. To abin da yasa ban gaggawan wannan abin da ni na san wani lokaci malamai suna wasanni da hankalin mutane suna yi, ka gane ko? A je an je a yi wani zama, a yi wani abin da yake ni da kai a bar mu samu wani fahimta daban, amma na sake bidiyon nan sai su kira juna kan waya, kan waya za su kira juna su ce kaman yanzu za mu yanzu tun da mu wannan zaman ga bari mu duba kafin da safe mun san wani ya zo faɗi wani muna jira. Ka gan su kaman tarko ne o, an yi zaman an yi shi ne amma tarko ne domin an gwada maka abin ba saboda Allah ban, domin ana expect wasu mutane su zo su mai da martani kan abin nan. To gwada kaman abin nan ba natural ban. To irin zaman nan saboda social media nan ana yi irin wannan zaman nan da yawa ba saboda Allah ba, ana yi a fito a karanta aya, a yi kaza, a yi fassara, a yi duka, it's not real. Amma Sheikh Muhammad, ni dai in ka je Nigeria ran da Allah kai ka, in ka je ka zauna da Brother Ibrahim, ga ka gashi nan, wannan mun san saboda Allah zaka, wannan mun sani. Mun san saboda Allah. Mun gode wa ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Thank you so much. That's my brother, Sheikh Muhammad daga UAE. Brother Ibrahim. Wallahi ina appreciate Sheikh Muhammad. Yana da very direct. Ka gane? Kuma abin da ya fahimce shi dai faɗi. Yana try kuma kari ya play two face. Ka gane ko? Ni ina appreciating shi a lot. Ina appreciating shi. Sannan kuma Allah ya saka mishi da alkhairi. Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Ya suna, daga ina ke kira?
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mustafa.
Na'am, ni kuma zan nuna wani karama kadan yanzu nan kowa gane. Wannan gadan wanga sunan shi Malam Misbah daga can Makka. In ba haka ba ne ce ba Makka ba ne.
Yayi Mustafa.
Eh, in ba Makka ba ne ce ba Makka ba ne.
Lala Makka ne, Mustafa. Ina cikin garin Makka.
Ka gani, kun gan karama ko? Allah akbar. Tabarka da zuwa Sheikh, muna jin ka, bismillah.
Ya gari, ya yake al'amura?
Mun gode ma Allah, muna nan lafiya. Thank you.
To masha Allah. Mustafa, da ni kaina ina goyon bayan cewar wannan ziyarar ta malaman nan guda biyu, tsakani da Allah kowa ya yi ta ne da wata manufar shi ta daban, amma ba ziyara ba ce ta tsakani da Allah.
Kaka alama?
Dalili na a nan.
Na'am.
Na ji wani ya ce Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, haka ne?
Eh, Brother Ibrahim ya fada, yana jinka.
To duk abin da tauhidi bai haɗa mu ba, babu yadda za a yi ziyara mu je mu akan wani abu ya haɗa mu. Amma in kamar a ce ziyara ce ta tauhidi, to shine lalle kam an yi ziyara dan Allah. Wannan mutum kowa ya ji abin da yake yi, kuma abin ya saɓawa addinin musulunci, ya saɓawa aƙidar mu ta musulunci. Kenan malam da ya je da ya gaya mishi abin da musulunci ya zo. Wannan abubuwan da yake faɗi kenan wasu abubuwa ne laukaniyat ne kawai.
Na'am, bi ma ne ya zo ya faɗi mishi gaskiya straight kamar abin da yake nan ba daidai ba ne.
Ya faɗi mishi gaskiya. Ya amsa, ya amsa, bai amsa ba.
To Brother Fuad,
Ah, bari, no, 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 bari da wanga ya kare point shi ga maganan da yake na hankali na bai tafi ruba, maganan nan yana da muhimmanci ƙwarai. Yana da muhimmanci.
To ka fahimci wasu mutane biyu ne suke magana, ni ban fahimci, ka san maluma ai suna da yawa wanda suka kai ziyara, bai faɗi waye ba ne daga ciki.
Zan yi bayani, zan yi bayani, duk zan yi bayani. Yanzu ina magana akan malam wannan alkali kenan, kafin in zo kan Nura Khalid.
Okay.
Ka fahimce ni?
Okay, to Brother Fuad, ka je akan alkali yake magana.
Je ce kafin ya zo kan Nura Khalid. Bi ma'ana ya san maganan duka.
Okay, to.
Duk na saurare su. Ka fahimce ni?
Na'am.
Aiwa, mu kula da wani abu ɗaya. Wallahi in dai mu tsaya ba kan tauhidi, tauhidi ya haɗa mu, wallahi babu yadda za a yi duk in mun yi duk wata haɗuwar za mu yi. To haɗin baki ne.
Gaskiya ne.
Haɗin kai ne ba haɗin baki ba ne. Haɗin baki ne ba haɗin kai ba ne kai.
Gaskiya ne.
Saboda me yasa tauhidi shine zai haɗa mu kuma haɗuwa ta tsakani da Allah. Me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, mu tsaya a nan. To wallahi tallahi za mu yi ƙarfin da ba za mu turo ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan kenan. Kaga lokacin da ya je da ya dawo sai ya ce ya je ya same shi, shi ya ba shi izala, shi kuma ya ba shi ɗariƙa.
Ya astaghfirullah.
Kenan yanzu me za mu gani?
Da.
Kowanne za mu gani a majalisin shi, wane ne ya amshi ɗariƙa, wane ne kuma ya amshi izala. Malam Attaga Zuli ne ya amshi izala ta yi tasiri a kan shi, ko kuma Shehu Zaria ne ya amshi ɗariƙa, ɗariƙa ta yi tasiri a kan shi. Kenan wannan ne muke jira yanzu mu gani. Wannan kenan. Shi kuma ziyarar Nura Khalid zuwa gurin Prof. Shi Nura Khalid in ka kula yanda ya je ya girmama Prof, zai iya zuwa ya girmama
Professor ya kai ziyara. Professor ya kai ziyara ga Nura Khalid.
Eh, shi yawa, to duk ɗaya ne, shi ma ai ya taɓa kai mishi ziyara, shi ma kuma ya kai masa. To amma shi Nura Khalid, in ka kula da Nura Khalid, shi aqida shi yana so ne aqida ce ta wahadatul adiyan. Yani kowa da kowa a zo a zama ɗaya, a zama ɗaya. Ka gane, babu alwala wal bara, wannan a huddata. Alwala wal bara babu ita a aqidar Nura Khalid. Yanda ya kai wa Prof ziyara ya girmama yana maulana maulana, haka zai je ya kai wa fasto ziyara kuma ya gaya mishi abin da yake so. Haka inda wani ma addinin na daban zai kai mishi, dan shi yana so ya haɗa kan adiyan ne gaba ɗaya. Ka fahimce ni? Dan Nura Khalid ya taɓa cewa shi kaɗai ne a Najeriya wanda Kiristoci suke jin daɗin wa'azin shi. Amma kaga ai bai ba su ba addinin musulunci ko? Duk daɗin wa'azin shi bai ba su ba kalmar shahada. To ina amfanin daɗin wa'azin shi da suke ji? Kaga wannan akwai lauje a cikin naɗi, ba a ziyara bace dan Allah. In ziyara ce dan Allah, mu haɗa akan tauhidi farko tukun kafin wani abu na daban.
Na, to dan uwa, ka gama? Ina da ɗan tambaya.
Eh, ina jin ka. Na'am.
Na. Na ce to maganan da kai ka ce tauhidi bai haɗa su kaman Sheikh Alkali da shi wannan Sheikh Musa malamin ɗariƙa in ba. Wani irin tauhidi ne wanda bai haɗa su ba? Akwai wani wanda yake inkari ne a cikin wannan cika-cikan musulunci ɗin nan da duka musulmai suka yadda da su, wanda su suke sa ka zama musulmi, su suke fitar da kai daga musulunci? Na'am.
Kwarai. Ka san aqidar yan ɗariƙar Tijaniya, alkaunu kulluhu huwa Allah. Duk
Da larabci kai ina ji.
Allah ne. Ka fahimce?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shi kuma ka san wannan aqida cikin aqidar ɗariƙar Tijaniya?
Duk A ban sani ba. Ina ji da yanzu.
To ka tambaya. To ka tambaya, zaka ji alkaunu kulluhu huwa Allah. Yani duk wani abu da ka sani a zaran duniyar nan Allah ne.
Subhanallah.
In ka akwai
A wurin 'yan ɗariƙa duka.
Saurara ka ji. An tambayi ɗan anti, aka ce mishi
A shi haƙuri o, kai haƙuri.
Umar ya tambaye shi. Ka ce qul huwallahu ahad da Shehu Ibrahim take. Sai ya ce yawa Fuad Umar, qul huwallahu tana magana akan Shehu Ibrahim ko kuma wani Shehu Ibrahim ma. Ya ce ko kuma tana magana a kaina ko kanka kai Fuad. Har ya ce mishi, kai yanzu Fuad anan kai nawa ne? Ya ce ni ɗaya ne. Ni kuma anan ni nawa ne? Ya ce ni ma ni ɗaya ne. Ya ce to qul huwallahu tana magana akan kowa ne. Kenan menene?
Yanzu dan uwa, abin da nake so gane yanzu shi Sheikh dan anti Eh, an yi, amma Sheikh dan anti, maganar dan anti hujja ne akan ɗariƙa duka na Najeriya?
Maganan dan wannan gaskiya an yi aikata. A ba hujja ba.
Kwarai ko maganar dan anti hujja ne akan ɗariƙa.
A hujja ne.
In ba hujja bane akan ɗariƙa, da malaman ɗariƙa sun tinkari ɗan anti da cewar wannan abin da yake ba ɗariƙa bane, yana goga musu kashin kaji. Wannan abin ƙarya ne ma, ba shi a cikin ɗariƙa. Sai wani wasa da suka yi da shi da wani da ni.
To dan uwa A To dan uwa, ni na ji da baki na Prof Makari, na ji baki na Prof Makari, na ji, ban sani ba ko ka ji Professor Makari dai, ka san a ɗariƙa ɗan ɗariƙa ne ko?
Na'am.
Kuma jigo ne, babba ne. Ya fito ya barranta kansa da abin da 'yan anti suke, ya ce
A ya kira sunan shi, ya ce kaman wani abin da yake nan kaza.
Ya kirawo shi, ya kirawo ɗan anti.
Ka gani abin da dan wanga ke nufi, wai ya kira sunan shi ya ce abin da yake yi nan ba daidai bane, yayi wannan.
Dan anti ai an sa aqidansa, menene aqidan na anti?
Ba shi Wanga dan wanga da kira daga Makka, wai in yana so a fito a kira sunan shi a ce wani abin da ya faɗin ga kazanta abu ne, kaza kaza ne, wa abin da yake so a yi kenan.
Haƙiƙa ne. Dan anti an kira su.
No.
Ni na san wanda suka kira sunan anti ba ɗaya ba, ba biyu ba.
A'a, ba kowane Professor Makari ba yi.
Shi Prof ya kira shi.
Ka gane ko?
Prof ya kira dan anti.
Ba kowane Professor Makari ba, baka ji maganar dan wan ba ne. Yana gwada kan manyan da ake ji da su, su ya kamata su kira sunan su, su ce abin da suke na ba daidai ba ne. Maganar da yake na, ka ji maganar shi da kyau fa. Ka ji maganar shi da kyau, Brother Ibrahim. Yasa in dai ba su yi bold su yi wannan nan ba, bi ma'ana according to dan wanga, kaman sun san kaman abin nan yana cikin akidan nan kenan, shi yasa da suke yi.
Wallahi.
Ka gane ba na magana
To amma Broda Fuad, ni adalcin da nake so yayi.
Magana da na fahimce ka da kyau ko dai ban fahimce ka ba?
Saurara, kana ji?
Na'am.
Wallahi ɗan ɗariƙar Tijaniya ba su taɓa yin kuskure idan suka sake suka kira ɗan anti, dan ɗan anti da kake ganin shi da cakurkurin gashin nan, wallahi yayi karatu.
Malami ne shi ma, ya riƙa abubuwa nuci.
Wallahi Mamaki in dai sun kiraye shi, wallahi zai ba su mamaki.
A kagan ba shakka dai, domin shi da ina cewa kaman a zo a kada da shi, su fito su kada da shi, ya ta fadiwa. Ya sha fadiwa gaskiya.
To yanzu Broda Fuad, tambayar na'am, na yadda da maganarka. Abin da nake so, ka taba jin Professor
ka a cikin littattafai?
Na yadda dan uwa da maganarka na dan anti. Abin da nake so, ka taba jin Sheikh Dahiru Usman Bauchi ko kuma Professor Makari, wani babban jigo a cikin ɗariƙa, ya fito ya ce ma komai Allah ne a karatunsa?
Bari kafin mu magana, bari wani magana don Allah ku bari wani magana nan ga very important. Bari wani magana domin adalci. Ka gane ko? Domin adalci. Ni Professor Ibrahim Makari ya taba mini private magana game da Dan Anti, inda ya nuna kama abin da suke yin na yana da hatsari kuma ba musulunci ba, cika hanyar musulunci. Wannan tsakani da Allah ya taba yi, amma ta kasa ya yi, bai fito duniya ya yi na ji ba, amma ta kasa dai ya taba yi ni maganan nan privately. Wannan shine abin da zan faɗi. Bismillah.
Yawwa. To ina zan yi magana ni kuma anan.
Yi magana.
Fuad, kaga duk abin da ya kamata manyan ɗariƙar Tijjaniya su yi. Su kira wasu ɗan anti su nuna wa duniya waɗannan abin da su ɗan anti suke yi ba daidai bane, kuma ƙarya ne, bayya cikin littattafai. Idan kuma su ɗan anti suna da dalilin abin da suke yi a cikin littattafan ɗariƙar Tijjaniya, su kawo. In kuma ba su kawo ba, to kar su ƙara danganta kansu da ɗariƙar Tijjaniya. Babu malamin da ya isa ya wa su ɗan anti irin wannan maganar, babu. Ka fahimce ni? Ko a gurin karatunsu, sai dai su yi turwayi da kaman wanka.
A yanzu kana cewa kira shi.
Suke, amma ba za su fito ba. Yawwa.
Ka ce a kira shi, a kira shi, ga shi nan Brother Ibrahim na nan ya kare shi ayi. Ga shi nan.
Na tambaye shi kola, bai bani ansa ba fa. Na tambaye shi, bai bani ansa na ba.
Wajen me? Wajen me?
Na tambaye ka na ce ma a karatuttuka da Professor Makari yake yi da kuma Sheikh Dahiru, wanda mun san jigo ne a ɗariƙa, ka taɓa jin sun ce ma komai Allah ne?
Kai ka taɓa ganin sun ɗauko littattafan ɗariƙar Tijjaniya sun sa suna karantawa daga bango zuwa bango?
Sosai, sosai na ga Sheikh Dahiru ya sa, ina bibiyansa. Sosai ma.
Me yasa, wani littafi yasa?
Menene littafin ɗariƙa? Wanne ne ka sani a ciki? Ni ka san menene ka sani? Ga karanta min littafin ɗariƙa.
Yawwa. Yawwa. Kaga akwai umdan su Jawahirul Ma'ani.
To, Allah na tuba.
Babu malamin da ya sa Jawahirul Ma'ani daga bango zuwa bango ya karanta shi. Akwai?
To malam, Sheikh Dahiru na san ya karanta Jawahirul Ma'ani kan ya fi shi. To ina so a Jawahirul Ma'ani da ka kafa ba mu hujja da shi, ka karanta mana ko ka nuna mun pejin da ya ce ma komai Allah ne.
A'a, saurara ka ji. Wannan zaka ba mu aiki ne. Ka gane?
A'a, to baka da hujja ka zo?
Karatu bane muka zo nan. Amma ina zuwa, saurara ka ji, saurara ka ji. Ka ringa bibiya, yanzu ana karanta Jawahirul Ma'ani. Ka gane? Ana nan ana karanta Jawahirul Ma'ani, an fara daga bango za a kai bango. In kana so in turo ma tun daga farko har zuwa inda aka tsaya, kuma kai kuma ka ɗauka daga inda aka tsaya har zuwa ƙarshe, zaka ji wannan kalmar ko ba za ka ji ba?
A'a, kola, ka yi haƙuri, kirbiya yawan ka zo gidan hujja, ka ce mana Jawahirul Ma'ani littafin ɗariƙa ne, akwai inda ake cewa kowa Allah. Ka ce yanzu kake ba mu cewa ziyaran da suka kai ba ziyara ne na tauhidi ba da sauransu. Sai ka ce mana to na tambaye ka a Jawahirul Ma'ani ina ne ake cewa komai Allah, na san Sheikh Dahiru ya yarda da Jawahirul Ma'ani, sai ka ce mun eh a peji kaza ko a babi kaza ga inda ake yake karanta cewa komai Allah. To mu koma a karatun Shehu Dan Anti da yake cewa komai Allah a Jawahirul Ma'ani, ina ne ya karanta ya ce kowa Allah? Ya ka karanta mana ko ka ce mana feji kaza ne, shikenan. In babu kuma ka ce zaka kawo, an wuce wurin.
To a'a, saurara ka ji. Kana ji na da kyau?
Muna ji.
Yanzu kai za ka turo mana karatun Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ya na Jawahirul Ma'ani, ka ce ya karanta shi. Duniya tana ji kenan, ka turo mana karatutukan Dahiru Bauchi ya karanta na Jawahirul Ma'ani daga bango har bango.
Kibla FM.
Wannan kalmar akwai ta ko babu ita, ko kuma ya tsallake?
Tuntube harshe ne don wa malam daga Makka, tuntube harshe ne yace ya taba ji. Tuntube harshe ne.
Na biyu, kana ji ko? Mu ba Dahiru Bauchi ba ma, duk wani malamin ɗariƙar Tijaniya mun kalubalance shi, idan akwai Jawahirul Ma'ani da karanta daga bango har bango a turo mana. Muna bukata.
Amma kana gwada kamar matsayin shi babban mutum bai taba karanta wato a Jawahirul Ma'ani ba? Haba.
Daga bango har bango, mu dai mun yi ƙalubale muka ce a turo, ba ta muka yi ba su karanta ba. In sun karanta a turo mana, a kafa mana hujja ga malamin da ya karanta Jawahirul Ma'ani daga bango har bango.
Broda Fuad, na yi ma ɗan uwa tambayoyi duka bai bani ansa ko ɗaya ba. Ya kuma sake wasu tambayoyi.
Saurara, saurara, tsaya, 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 tsaya.
Kai kanka ka san tambayar da ka bani yanzu in karanto ma Jawahirul Ma'ani. Ni yanzu da nake nan Makka, duk inda
A'a, ba wannan ba, ba wannan ba. A'a, ba ai ba shi na fara ma ba, tambayan da na fara ma ba kenan. Ba shi na fara ma ba.
To wace? Wace?
Tambayan da na fara maka shine da ka ce mun shi ɗan anti hujja ne a ɗariƙa, sai na ce maka ni ba hujja ba ne, ga wa'annan maluman wanda ba a kokonto hujja ne sun yi magana a ɗariƙa. Na ce maka a wa'azuzzukan da suka yi ka taɓa jin sun ce ma komai? Allah ka bani reference. Shine na ce ka gaya mun.
Ni kuma sai na Ni kuma sai na amsa da na baka amsa da cewar ka ce Dahiru Bauchi ya karanta Jawahir Ma'ani daga bango sai bango har bango, na ce to a turo a nan tana
Ka taɓa ji? A'a, dan uwa, ka tsaya, duniya tana jin mu, mu dinga adalci. Abin da muka yi da kai kafin wannan wurin, ka gane, duniya tana jin me muka yi. Da ka ce mun baka sani ba, baka da wannan inda suka yi, sai ka ce mun a littafin ɗariƙa akwai, sai na ce ma kaman wanne? Sai ka ce mun kaman Jawahirul Ma'ani. Ka saurare ni. Ah, ka tsaya mana. Eh, yes. Sai ka ce mun a Jawahirul Ma'ani, ka tsaya, barin kai ka, barin gama, sai da ka yi magana. Kaga na ma tambaya na farko ba bani inda Makari ko Sheikh Dahiru ya faɗa ba, na ce maka a wani littafi, ka ce mun Jawahirul Ma'ani, na ce maka to da ka yi karanta
mun. Ba sa iya karantawa, na baka amsa wannan, na ce ba sa iya karanta littafin, na baka amsa. In kuma sun karanta, na ce ka turo.
To yawa ba sa iya, yes, to ba sa iya karantawa, sai na ce ma to a cikin Jawahirul Ma'ani, tunda a ciki ne, kai ai tsaya, to ya kai kasancewa akwai a cikin Jawahirul Ma'ani? Ka karanta ne ko an gaya maka ne?
Shi saurara ka ji. Kana ji na da kyau? Ni da na ce maka akwai alkaunu kulluhu huwa Allah, shi kake so in ka maka ko kuma wanne ne kake so in ka maka? Ko bi Allah ne shi ne kake so in ka maka ko kuma
a cikin a cikin Jawahirul Ma'ani da ka faɗa.
Amma misali ka maka, in ban ka maka a cikin Jawahirul Ma'ani, in na ka maka a cikin wani littafi na ɗariƙar Tijaniya, na biya?
shi nake so A'a, a Jawahirul Ma'ani da ka faɗa. Eh, a Jawahirul Ma'ani nake so, kar mu tsallaka wani wuri.
A'a, iya haƙuri. Duk sauran littattafan da aka rubuta ba ku yarda su ya Jawahirul Ma'ani shi kadai ne kake so yi a cikin zan ka maka, ko kuma a'a ka yarda da sauran wani littattafai na ɗariƙar Tijaniya wanda in an ka maka a ciki hujja ne? Dan yanzu wannan magana da muke da kai akwai wanda in za ka yana ji na.
A'a, ni a abin da Eh.
Kana ji na?
Ni dai abin da ka faɗa da shi zan yi aiki da shi. Yauwa, shi Jawahirul Ma'ani shi nake so. Shi nake so ka faɗa, abin da ka faɗa shi nake so ka karanta. A'a. To ai ni kan na san ka karanta.
Jawahirul Ma'anin ne?
A'a, dan uwa kenan, yanzu duk kana ta wahalar da mu. Kai fa ka faɗa abu. Na ce ka kawo, kuma yanzu ka sake mu wani tambaya.
Yana ta wahalar da kai.
Iya. Ka nutsu da abin da nake gaya ma.
Oh, wani ya za knock it off the line. Ga wani kiran nan. Brother Ibrahim, kaga bai yiwa dai mutum ka duba Sheikh Dahiru Usman Bauchi ka ce
Ka ce bai karanta Jawahirul Ma'ani bango to bango ba.
Ni abin ya ban mamaki.
Kuma shi ya faɗa abu. Shi ya faɗa abu, an ce kawo ya kama kame kame. An ce ya ce a Jawahirul Ma'ani. To ya karanta ne ko kuma an bashi labari?
Wa alaikum salam, wa ke kira, daga na ke kira?
Mr. ko kuma na ce Professor Fuad Abbas ke magana daga nan Jamus.
Malam Muna godiya, muna maka fata alkhairi.
Ina muku fata alkhairi.
Amin, amin, amin.
Daɗi.
Amin.
Har kake da harkaka. Dalilin abin da ma yasa na baka professor kenan gaskiya.
Allah kiyaye ka.
Ina jin daɗi fahimtanka da komai wallahi, mafi yawanci duk wani abu da ake ya tambayoyi da kake nema shi din ne a cikin zuciyata, sai na ji kawai kana ta wannan magana.
Allah kiyaye ka.
Yasa ina ma godiya, kuma Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, amin.
Ibrahim, ina gaishe ka da fatan kana nan lafiya. Da farko dai
Na'am, ina godiya.
Magana zai a gurguje da yake na zo wajen aiki ne, amma to ba na so na shiga ne ban samu na kawo wannan maganganun ba da ake ta wannan. Kaga na farko wasu abubuwa kamar na farko magana na farko kan wannan cece kuce da ake shi, muka ce Qur'ani da hadisi. Kwarai Qur'ani da hadisi ne. Amma malumma kuma na iya ɗauko wani abu kuma, ka gane ai. Yau na taɓa ganin wayansu malumma biyu da ke debate, shi wani ce dole shi an nuna mai inda aka sa sigari taba haramun ne. Qur'ani da hadisi duk ba za ka same shi ba, ko akwai shi? In dai akwai shi ban na so na ga wani ya kawo a sunan sigari.
Sigari dai haramun ne. Amma ba malamin duniya da ba zai ce, ba malamin duniya da ba zai ce ma sigari ba haramun ba ne, babu shi. Akwai babi da ake ɗauka a shigar da shi inda haramun yake zama haramun, halal kuma ya zama haram. To mu ce wannan babin. Kaga abu ɗaya nake so mu duka muka zo magana, wallahi mu tsaya duk abin da ake yi in dai ya shafi addini ne, duk wanda ya zo sauraro ya yi ƙoƙari ya buɗe zuciyarsa, duk inda gaskiya yake wallahi ɗau gaskiya, saboda gaskiyan ba wai malamin kake wa ba, wallahi mu duka kanmu muke wa, nema muke mu duka mu tsira. Ka gane? Shi yasa duk wani abu da zai shafi addini ba sha'anin ƙwallon kafa ba ne, ba wannan ba ne, ba wannan ɓangare ba. Kana wannan ɓangare ne kaji akwai kuskure, yi ƙoƙari ka gyara. In abin ba zai yi ba ne, ka fita ma ka bar wannan ɓangaren, ka koma wani abu kamar wannan natural, ka gane, baka nan baka nan, amma kai musulmi ne, naka ne kawai Allah da Annabi, shi kenan kawai. Na biyu, abin da ake magana cewa ya sunan shi littafi, maganar littafi, maganar dan anti. Dan anti ni na ji a wani tasha, ba zan je kira sunan ba ne saboda kan wannan tasha na ji, kuma zan iya nemowa in na samu lokaci na turo a sake bugawa. Ya faɗa da bakin shi wai yana neman su. Ya faɗa ya ce su fito mu a zo a debate. Wannan ba wai ya faɗa ya kai ta tasa ba ne, akwai channelin da ya je ya zauna ya faɗi wannan maganar ƙarara, aka yi ta maimaita wannan abun. Mutanen kamar ahli sunna haka za ga sun yanke gun suna ta sawa. Dan anti ya faɗa, kuma maganganun da yake yawanci duka a littafi yake ai, ka gane ai. Kuma maganan wai Sheikh Dahiru Bauchi, Sheikh Dahiru Bauchi ba wannan ba ne, sananne ne a duk duniyar da ɗarika take, sananne ne. In dai ya taba karanta wannan littafin, yau in ka zo ka ce ma wani a ɗauke shi Sheikh Abubakar Gumi bai taba tafsiri ba, a yanzu yanzu kana magana za a turo ma. To na Sheikh Dahiru Bauchi kafin a tashi wani ya turo inda ya karanta wannan littafin aka ji shi, a zai iya kila ya karantar, amma ba bai karantar ya shiga cikin yadda duniya kowa ya ji shi kamar yanzu yadda ake ji ba. Shine ake magana. In ma shi ya abun nan makari na karantarwa ai, sai dora wani darasi ya riƙa karantar da wannan kuma a hankali a hankali. A yanzu akwai malamin da ke karantar da wannan, a ana barazana wai za a kai shi kotu, da a kai shi kotu saboda ya daina
Wanda ke karantar da shi Jawahirul Ma'anin nan.
Kwarai kuwa. Wallahi in kana so gobe zan nemo inda malami ke faɗa wai wallahi su a je kotu, har ya kawo tarihin wasu maluma da aka taɓa ɗauka aka kai su gidan sarkin musulmi. A jiya ko shekaran jiya na ji wannan. Yasa wani abu ne za mu dan Allah mu tsaya mu koma mu saboda Allah, kan mu tsaya wani abu. Ni babu ruwa na da wani malami, shi yasa ba na bin malami, ba na bin kowa. Iyakaci nawa ne in je aka ce min hadisi Qur'ani ya shi ne, in wani malami ya kawo na ga ya dace na ɗauka, in bai dace ba na yadda shi, ko mahaifina ne wallahi. Saboda a ranar lahira in muka tashi gaban Allah, kowa ta kanshi yake, da uwa da uba suna ta kansu ne. Aka ce wai lada ma a ce kawo a cika ma mahaifiyarka saboda kar ta shiga wuta, kowa ya ce nafsi nafsi yake. Yasa me zan zo ina goyon wani bayan malami, bayan shi ta kanshi yake? Kila abincin gidan shi ma in bai koshi shi a gida ba, ba zai ɗauko ya taimaka min ba. Mutane mu riƙa tunanin muna wani abu, addini muke ba wai siyasa muke ba. Sai za mu tafi dan Allah ku haƙuri, ina na zo zan shiga wajen aiki ne, kuma na gode da ka bani wannan dama.
Mun gode ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. Kai dan wanga yayi magana fawo, yayi magana. Eh, me ka fahimci cikin magana shi? Na fahimci baba da dama yana son gaskiya shi yake so. Ka gani?
Gaskiya ne.
Gaskiya shi yake so.
Gaskiya ne. Shi gaskiya duk inda yake, Brother Fuad, ai kowa ya riga da ya san shi, sai dai son ake kawai. In dai mutum gaskiya ne ya zo, sai ka karɓa.
Na'am, in dai gaskiya ne Sai ka karɓa.
Ka karɓe shi. Kuma ni a rashin adalcin da wasu suke yi shine, Brother Fuad, sai ka ga inda aka kafa hujja a ɗariƙa, ɗan anti ni a tunanina bai kamata ya zamto hujja a ɗariƙa ba. Ni fa a gani na. Bai kamata ya zamto. Eh, a yana ɗariƙa ba bai ɗariƙa ba. Yanzu aya kama a Izala akwai wasu maluman da zaka ji suna zagin manyan shugabanninsu, suna Ahlus sunna, amma ba zai zamto kaman su zama shugabanni kuma na Ahlus sunna ɗin ba. Abin da nake, idan kamar babba ya yi magana a cikin tafiya ɗin, sai ya zamto an fi karɓan wannan abun, ni a tunani, in dai adalcin ake so yi, tunda shi ɗan antin nan ba wani babban malami ne wanda aka san shi sananne a cikin tafiyan ɗariƙan nan ba. Kaga bai kamata a kafa hujja da wato abubuwan da yake yi ba.
Gaskiya ne. To ga wani kiran nan. Wa alaikum salam, ya suna daga wa alaikum salam. Dan wa wannan babban gausu ne, yana kiran shi Sheikh Ibn Yahya. Babban malami ne. Masha Allah. Ya kake, ya iyali? Muna maka fata alkhairi.
Masha Allah, na yi tafiya kadan na Ireland, Dublin yanzu.
Na'am.
Kwana biyu ba mu ji kiranka ba, amma dai alhamdulillah. Gaskiya ne, mun gode ma Ubangiji. Bismillah.
Wallah, Baban Yaya, kana ji ko?
Na'am.
Ina yi maka fata alheri kai da Malam Ibrahim.
Muna godiya, mun gode.
Na, muna godiya.
Sallah. Abin ga arewacin Najeriya ba, Baban Yaya, ba adalci. Kuma ba su bibiya abubuwa kamar yadda mu muke waje, don mu dai muna da internet free, so muna bibiyan abubuwa da yawa. Ni na fi bibiyan abubuwan da ke tafiya Najeriya ya fi ko ina. Shi dan antin da suke batun shi, wallahi abin ga, ya sunan shi, Malam Amin under 17. Ya kalubalance su duka yan tariku ne, amma ya kalubalance dan anti ba iyaka. Suka yi mukabala, mukabala daban-daban ya tayar da shi. Ya bar duniya sun san kamar dan anti su ba su a cikinsu. Sun yi mukabala daban-daban, daban-daban, daban, ya fi 10.
Ya dukkan mukabala ya kada Shehu Danti.
Ya kada shi, ya kada shi.
Wow.
Ya kada shi.
Ni na ma Na ma Danti na da nauyi, ashe lightweight ne.
manya manya. Sai ta rubuce, rahimahullah. Shi ya yi mai tun ba yau ba, wallahi ya taba fito ya yi wazi. Akwai shi. Ba su bibiyan abubuwa. Ya yi mai, ya cire su, ya yi musu wazi, ya bar duniya su san kamar no, abin da suka yi nan ba shi nan ma cikin addinin musulunci ma balle Tijaniya. Baban Yaya, ka gani, amma sai mutum ya zo no, to, duba, to, bari in yi mai kawo wani abin ga, me yan Izala ke faɗi? Suna faɗi wai lalacecen abin ga Ahlus Sunna, wai ya fi me, ya fi dan Tijaniya. To, in su yan Tijaniya ma, su ma su ne, in sun ci dan anti ma, su ma ba su da laifi mana.
Su ba wurin kana gwada kamar su kuma lalace cikin su kuma ya fi mutum Izala kenan.
Su ma ya fi dan ayi mana, su ma sun fi, ya fi dan ya fi Izala mana. Haka suke faɗi, Malami da Daurawa ya yi wannan maganganu, malumman sunan duka haka suke faɗi. Wai lalacecen abin ga Ahlus Sunna ya fi dan Tijaniya. In su yan Tijaniya ma, su ma sun bari da su yan anti ma, su ma a wajen su, su ma sun fi kuwayi. Ina adalci? Amma sai wani ya zo yi magana abin ga kan abin ga Tijaniya, sai yana ta kawo su dan anti, ina adalci? Eh?
Dan antin nan baka kare shehu na, wai hadari ya dame ka fa.
Okay, ina zuwa Baban Yaya. Ziyara kan ziyara, Sheikh abin ga Professor Makari, to abin ga zuwa wajen Sheikh Khalid, Sheikh Nura Khalid. Baban Yaya, sahabe Annabi, mu mun je Vatican, mun je Vatican. In ka je Vatican, akwai inda su Sayyidina Umar, sahabin Annabi, suka yi sallah, akwai wuri. Har zuwa yau, in ka je Vatican, sun zo ziyara, lokacin sallah ya yi, sun tashi, sun yi alwala, sun yi sallah wajen. Wannan fa. Eh? Eh? Mu mun shiga Vatican, ni na shiga Vatican so huɗu. Mun yi sallah wurin, lokaci ya yi mun yi sallah wannan wurin inda su Sayyidina Umar suka yi sallah Vatican nan. Ni na yi sallah wajen so uku.
Da ka je ka sallah wurin nan, shin ba space ne don wai Sayyidina Umar da ya zo a ba?
Akwai space, babban space ne, Baban Yaya, nake maka. Babban space ne. Babban space ne. Ka gani? Ka gani? So yasa akwai abubuwa ba, duba, duniya ya wuce haka, don in ka duba matsalolin arewa, duba, sauran 1000 years tuku. Ka kama su fi Yarbawa addini, ba su fi Yarbawa addini ba. Saudi Arabia ma wa suka, a cikin Nigeria ma wa su wa suka fara zuwa Saudi Arabia karatu, ba Yarbawa ba ne. Yan arewa ba, Yarbawa da Ghanaians na yi, maluman Ghanaians, su suka fara zuwa abin ga Saudi Arabia karatu mana. Yan arewa of late, of late su suka fara zuwa Saudi Arabia. Da wannan kalimbani.
Ai, hankuri, hankuri, hankuri. Ai, inda, samu hankuri. Inda ka ce, ji, inda ka ce wai Yarbawan Ghana ne. To ai ka san Ghana asali ba Yarubawa. Yasa Nigeria ne guda guda ne.
Nake Yarbawan Nigeria da Ghanaians da maluman Ghanaians.
Yarbawa Najeriya da maluman Ghanaians. Yasa shi arewa mutanen arewa daga baya suka zo.
Daga baya mana, kai bincike, kai bincike, babban yaya.
To wannan daga baya, ko da sun zo daga baya, menene pointin yanzu? Zai gwada kaman
Kamar yadda suke yi, kaman suka doki abin ga, suka doki ya sunan wai sunna sunna, suna zagi manyan bayi.
Ah, inda ka ce ko in ka ce sun zo daga baya, wannan ba hujja ba ne. Ilimi, ilimi, kana ka zo cikin abu yau yau yau, ka zo ka fi wanda ya fi shekara 100 ciki.
No, mun san wannan, mun san wannan, babban yaya.
To inda haka nan ne, wannan misalin da ka yi farkon nan ka janye ka yar kenan, bai shiga ba. Eh?
Nake mu yar wannan.
Eh, ka a ce ka yar, to an yar.
San kamar ziyara. Eh, an yar. Nake ina son professor ya yi ma Sheikh Khalid ziyarar nan daidai ne.
A kaga a tijaniyance Brother Ibrahim, wai Professor Makari ya warware tijaniyanci shi, domin Tijaniya ya tsarin su wai kaka je ziyara wani malami daban in ba Tijani ba ne, balantana zuwa ce ma ana maka addu'a, wa addu'an nan kuma bara ne.
Tijaniya, no, Tijaniya cikin, no, Tijaniya ba su gwada haka. No, no, no.
Ba shi cikin tsarin ku.
No, ba shi cikin tsarin mu.
To kaji Tijjaniya sun faɗi tsarin su.
A kata shi wangan ga Batijanin Ireland ne o. Shi wanga Batijanin Ireland daban, na Nigeria daban fa.
A Tijjaniya duk Tijjaniya ne, ina ganin haka suke ai.
Wannan Batijanin Europe ne. Akwai bambanci ke ga maka.
Baban nake maka. A aba yadda suke yi nan ba zaman lafiya, baban yaya. Ya fi komai. Ya fi komai, ni na gan kaman
Ka tun da ka ce ba shi cikin tijaniyanci, ni na kai ba Tijani na yarda kenan, kamar ba shi cikin, kamar kaka je ka ziyarci wani malami in ba Tijaniya ba ne, ka ce ba shi cikin ko?
No, ba Tijaniya ba, Tijaniya ne mun yarda da ziyara, ziyara important ne a cikin Tijaniya. Lazim ne ziyara da kyau cikin Tijaniya.
A da haka ni na fahimci ƙwarai, na fahimci maganar shi. Wani ya knocking shi. Salamu alaikum. Waye knocking shi? Eh, wannan kira ai ba mu jinka. Ga bayan ka ga kara ga noise, ba mu jinka dan wa. Da sai ka samu wani wuri mai shuru ka dan sai ka sake kira. A gani ya buge wani amma sai shi kuma zo da noise. A gani wai ziyara na neman madadi shine aka hana. Wani abin da ya faɗi ke nawo, me yake so ya nufi da wannan maganan ga? Eh?
Ziyara na neman madadi?
Eh.
Eh. To kasan su 'yan Tijjaniyan su ne suka san wasu kalamansu da su yi.
Eh, kira wannan wani code ne cikin Tijjaniyan nan.
wasu akwai Wani code ne na Tijjaniya din. Amma tun daga ɗan Tijjaniya ce.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Na'am, dan waya sunanka, daga na kake kira?
Mustapha Dukkara, ina kira daga jihar Kano.
Ka Kano, ya sunanka dan wa?
Yahya Yusuf ɗan masani.
To, Malam Yahya Yusuf, bismillah, muna jinka. Ah, networking ka bai da kyau fa.
A gare ka da kuma karamakan lahu.
To, muna godiya, muna jin ka yanzu. Gaba muna maka godiya. Na'am.
Da kuma dukkan mutanen da suke kan layi a yanzu, na san mutane suna kan layi da dama.
Na'am, muna ji.
Yawwa, mun shigo mai gaisuwa kuma mun ji ana tattauna wasu batutuwa.
Na'am.
Yawwa, Mustapha. Shi kamar yadda yake faɗa, su irin su ɗan anti ba mutane ne wanda za ka kafa misali da su ba a idan za ka yi wani misali.
Ba bai sa yi misali da shi ba?
To ai misali daga cikin 'yan ɗariƙu ba za ka ji suna barranta kansu da irin tafiyarsa.
Gaskiya ne.
Yauwa, za ka ji suna barranta kansu da irin tafiyarsa da irin abubuwan da suke yi, Da dama kowa ya sani zai ji malaman ɗariƙu suna barranta kansu da irin tafiyarsa. To tunda yan mashi wani guda ne daga cikinsu ya ɓalle, to su da suke jagorori manya sai a kalli maganganunsu, sai a buga misalai da su, da abin da za a yi sai a kansu. Shi kuma in za a yi magana a kan shi sai a kan shi a karan kan shi.
Muna ji da kyau.
Yawwa, shine wannan a taƙaice, ba wani dogon wani wannan ba ne. Kana magana da Yahaya Yusuf ɗan masani daga jihar Kano.
Mun gode maka ƙwarai don Allah saka maka da alkhairi. Mun doki kira ɗaya ko biyu kuma sannan mu kulle phone lines ɗin. Kaga shi kuma Brother Ibrahim wai bai kamata a doki shi dan anti a matsayin wani wai hujja kawai abu ba. Bi ma'ana shi kuma ya dismissing shi kenan. To mutane da dama 99.999% Tijaniyawa suna reject shi dan anti ne. Amma abu dai
Kuma su Ahlus sunna suna son su, ni abin yana ban mamaki.
A Ahlus sunna kuma wal jama'a salafiya su suna son shi dan anti.
Ya kaji suna son sa a ɗariƙa Tijjaniya, su kuma yan Tijjaniyan suna koransa, su kuma Ahlus sunna kamar suna tura musu shi ne ni abin.
A ban gane ba. Wani mutum Ahlus sunna kasa yana son dan anti wal jama'a.
A'a, nufi na suna kawo su yanzu kamar wannan dan uwa da ya zo daga Saudiya ai kaga
A kamar suna koran shi amma su ma su daure shi su komo da shi cikin abin.
Yawwa, yan ɗariƙu suna koran shi a Tijjaniyan, su kuma Ahlus sunna suna turo shi cikin Tijjaniyan, kamar abu haka yake faruwa.
Yan salafiya wai cikin abin yake, wai mazaunin shi kenan, ba su yadda ya ko ina, wai zauna wuri. Wai mazaunin shi kenan. Ga wani kira nan, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan Sheikh Bashir ne, Dr. Bashir daga wato Sokoto, Nigeria, ko?
Katsina State, Nigeria.
Katsina State. To, welcome to Kibla FM, Dr. Bashir.
Masha Allah, masha Allah. Malam Fuadu, ina ba babban bako barka da shigowa wannan tasha ta mai albarka ta Kibla FM da kuma sauran
Ah, Doctor, ina ma fata alkhairi.
Yauwa, ni ma ina maka fatan alkhairi da masu sauraro gabaki ɗaya waɗanda suke sauraron mu kai tsaye.
Mun gode.
Na ji abubuwan da kuke tattaunawa, Mustapha Adu, akan shin ziyarar malami. Eh, haka ne gaskiya. Shi ziyara kaga a musulunci in ka ɗauki abin source nashi abu ne mai kyau. Saboda hatta wanda ba musulmi ba ma yana da kyau ka kai ma ziyara domin ya ga kyakkyawan hali a matsayinka na musulmi da yake tattare da kai, kyakkyawar ɗabi'a wacce har wannan abubuwan zai ga abu ne mai kyau game da addinin musulunci. Musulmai suna sada zumunci, suna kai wa waɗanda ba ma musulmai ziyara ban kadi ba asalin ziyara. Kaga abu ne za a ce wannan abun abu ne mai kyau gaskiya, har ya ga wannan ɗabi'a tashi ta alaƙa da ma'ana ta ta'allaka da abu mai kyau, har ya ga gaskiya wannan ɗabi'a taka ta yi, shi ma mai ma zai hana zai iya shiga cikin wannan addini naka na musulunci saboda kyakkyawar ɗabi'a da kuma kyakkyawar mu'amala. Kaga kenan wannan abu ne mai kyau. To amma su waye ba a kai wa ziyara? Akwai waɗanda ba a ziyarar su. Menene yasa na ce akwai waɗanda ba a ziyarar su? Shine ma'ana mutumin da yake aikata wani aiki wanda kai kuma a matsayinka na malami, wanda shi wancan aikin da yake aikatawa ba aiki ba ne wanda yake mai kyau, kuma wannan ziyarar tashi wanda kai kana da mabiya, shin kai ma ziyara da kai idan har zai karfafe shi, ko kuma mutane mabiya za su tunanin ai to akan daidai ma yake, ko kuma shi ma zai ji ai abin da yake ai akan daidai yake. To kaga idan kai ma ziyara wannan, to shine wani abu zai biyo baya a ce to kai a matsayinka na kai da kake da mabiya ko kake malami, bai kamata ba a ce ka kai wannan mutumin ziyara. An fahimce ni da kyau?
Da kyau, da kyau kuwa.
To wannan shine. Yanzu misali akwai lokacin da za ka ga musamman mu nan a Najeriya cewar wasu malamai ko malami yana sunna ko yana misali mu ɗauka a izala, tunda mu mutane ba a cika bambance tsakanin ɗariƙa da amman tsakanin sunna da izala ba. To mu ɗauka izala, ni ina ɗariƙa kai kana izala. To idan na kai maka ziyara sai ka ga ana son ana ƙalubalanta cewar dan ni ina ɗariƙa zan kawo maka ziyara ni ɗan izala.
To kaga wannan abubuwa ne wanda suke faruwa a matsayin mutane mabiya suna sa malamai su tirsasa wata ɗabi'a ko su a shigar da wani abu wanda ba muhallin shi ba ne ba. Na farko, kowa daga cikin su matafiyan nan, mabiya ɗariƙoƙin nan, kowa fa kira yake zuwa ga addinin musulunci. Kowannen mu zuwa yake ya kira zuwa ga addini. Kowa haka abin da yake kira kenan. To dan me kuma a ce kana musulmi, ina amsa, ina idai, ina kira zuwa ga kalmar la ilaha illallah, kai ma haka da za a tambaye ka me kake kira, a ce zuwa la ilaha illallah, kuma ka kasance a ce ba za mu sada zumunci tsakanin mu ba. Dole idan muka diba maganar da take faruwa ta sabanin fahimta, ba fa tun wannan zamanin sabanin fahimta ya samu asali ba. Tun a lokacin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah zai saukar da aya, amma zaka samu wannan sahabin ga yadda ya fahimce ta, shi ma wancan ga yadda ya fahimta. Idan zan iya tunawa, akwai lokacin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su yi wata tafiya inda manzo Allah ya ce kada su yi sallah. Kaga kuma ina ƙoƙarin in gaya ma sunan garin kuma abin ya shige min duhu. Sai wasu ka fahimci cewar ai abin da manzo Allah yake nufi kar magariba, kar sallah ta riske su, ai sai sun je can za su. Wasu kuma suka fahimta a'a, to ai kuma su ma suna da hujja cewar gashi su yi sallah akan lokacin ta, wanda ya yi jinkirta sallah har lokacin sallah ya fita, to yana da zunubi mai girma. Kuma suka tafi a tare, kaga wasu suka tsaya suka yi sallah a nan kan hanya, wasu kuma ba su yi sallah ba sai da suka je can. Kaga kenan me an samu me sabanin fahimta. Haka ne?
Na, muna ji da kyau.
To kaga sabanin fahimta kenan, sabanin fahimta ba wai tun a wannan zamanin ya samu asali ba. Akwai lokacin da aka yi lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa minal birri siyamu fi safar. Baya daga cikin aikin da'a mutum ya yi azumi lokacin da yake bulaguro. Lokacin da aka tafi da zafi, daga cikin sahabbai ina tunanin Ammar ne bin Yasir aka kawo shi yake suma da rana, tafiya cikin sahara cikin zafin rana. Ko to amma a hakan ma cikin sahabban wasu suna azumi, wasu kuma ba su azumi, har ɗaya galabaita aka kawo shi gun manzo Allah, har annabi yake cewa ai laysa minal birri siyamu fi safar, baya daga cikin aikin da'a mutum ya yi azumi lokacin da yake mai balaguro. To kaga su waɗanda suke azumi ba su munantawa ba waɗanda ba sa azumi, su ma waɗanda su ma suke azumi a wanda ba sa yi, su ba su ce ba kai dami ba ka yi. Ka gani? To in muka diba waɗannan abubuwan, wallahi Mustapha, da waɗannan formulolin su ne muka manta. Shi yasa za ka ga majority ake ta samun saɓani, a ce wannan ɗariƙa, wannan izala, wannan kaza. To irin waɗannan abubuwan, Mustapha, da in mutane a masu sauraro suna jina, wallahi waɗannan abubuwan, irin fahimtar wannan abubuwan, to duk shi yake kawo a ce wannan ba zai ziyarci wannan ba, wannan ba zai ziyarci wannan ba. Saboda saɓanin fahimta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saɓanin fahimta. To ai an ce daman think they are not equal, ko ba haka ba? Tunani bai zuwa ɗaya. Kowane mutum da kalar tunanin da yake, kowanne da kalar tunanin da yake, amma abin da ake dibawa mutum abin da yake kai, shin gaskiya ce yake yi ko kuma son zuciya? Abin da yake kai akwai shi nan a rubuce cikin littafin Allah da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma babu shi? Idan babu shi, son zuciya ne yake yi, to akwai hanyoyi da dama da malamai suke bi sai su samu wannan mutumin, su nusantar da shi, su ɗora shi akan hanya, akan hasken da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi da hasken da Qur'ani ya zo da shi. Idan har bai fahimta ba, ya kasa fahimtar hakan, to sai su kira zuwa gare shi mar wa'azi. In har ba haka ba, to wannan ya wajaba su kaurace mishi, kuma su yi kira su nuna cewar mutumin nan fa abin da yake kai ba yana kai akan tafiyar addinin musulunci ba ne, a son zuciya yake bi. To kaga wannan ba matsala ba ne wanda da kaurace wannan mutumin a addini kenan. Na'am, to wannan shine kaga kenan Mustapha Adu, wannan wani abu ne daban shi ma. Kaga wannan in dai ka gani nan topic duk abin da muke magana ba mu taba daga cikin ziyara ba, muna magana akan wai ɗariƙa ba ne ba ko kuma akan izala ba, a'a, akan dai ziyara. Tunda hatta waɗanda ba musulmi ba, in ka diba tarihi waɗanda ba musulmi ma ana kai musu ziyara. In ka diba source na root na musulunci za ka samu. Ka gani? Yanzu in muka ɗauki abin da ya faru da Najashi, sarkin Habasha, wanda manzala sallallahu alaihi wasallama ya yi masallar ga'id lokacin da ya rasu, yana Madina, su shi kuma yana can Habasha. Manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa dan uwanku ya rasu, Mu tashi mu masa sallar ga'ib. Saboda me? Shi ya ɓoye musuluncin shi fa. Saboda me? Saboda ai sarki ne shi, yana tunanin kaga ba zai fito ya bayyana musulunci saboda wasu dalilai. To amma me, musulmi ne, musuluncin yana zuciyar shi. To kaga da yawa kuma daga cikin mutane ko sahabbai ko ma waɗanda suke tare da shi ba su fahimci shi musulmi ba ne ba, ko musulmin ne. Annabi ya masa sallar ga'id, yana Maka, yana shi kuma yana Madina, shi kuma yana Habasha. To kaga in muka diba wannan sabanin fahimta abu ne wanda in dai ba an gina shi ba ne akan son zuciya, in dai ba an gina shi ba ne akan son zuciya, to wannan abu ne wanda gaskiya ba wai farau ba ne ba a cikin addini. Saboda abin yana da asali, yana da asali, yawwa. To amma mu abin mun maida shi saɓani yanzu kamar siyasa, yawwa, kamar ina PDP ne kana APC, yawwa, abin mun maida shi kamar siyasa. Saboda zaka samu wasu daga cikin yan izala ba za su yi sallah a cikin masallacin yan ɗariƙa ba, wasu daga cikin yan izala, yan ɗariƙa ba za su yi sallah a cikin yan masallacin yan ɗariƙa ba. Duka zaka samu ana ga masallaci a kusanka, a maƙocinka, kusa da gidanka, amma saboda masallacin izala ne ka ce ba za ka yi ba, ko saboda masallacin ɗariƙa ne ka ce ba za ka yi ba. Kuma fa inda za a tare ka a gaya ka kawo wani dalilin ka, shin wannan limamin ya iya karanta Fatiha ko bai iya ba? Amma asalin karɓar sallah ai an ce ai la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatul kitab. To in ka diba Fatihar ya iya ta 100%, sura ya iya ta, sallah ya komai ya iya. Amma menene, me yasa baka bi sallah ba? Saboda ɗan ɗariƙa ne. Me yasa ba za ka bi sallah ba? Saboda ɗan izala ne. Kaga kenan mun manta da addini, mun mai da addini kamar siyasa. Mun mai da addini kamar siyasa, kamar ba dan Allah muke ba. Shi kuma asalin karɓar aiki, in dai har za ka yi aiki Allah ya karɓa aikinka, akwai abubuwa guda biyu da ake dibawa. Abu na farko, shin wannan aikin akwai abin da ake cewa al-ikhlas, shine wannan aikin ka yi ikhlasi, ka tsarkake niyyar ka kai dan Allah. In dai har dan Allah kai, ko da kai kuskure a cikin aikin nan da kai, to wallahi Allah zai dibi zuciyarka duba dan shi kai. Wallahi Allah zai dibi zuciyarka, wannan aikin ya dibi tsakaninka da shi ya karɓa. Shi kuma na biyu, bayan ka yi dan Allah, to sai me ake nufi? Ka kuma yi shi akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a san zuciyarka kai. Bayan al-ikhlas akwai al-mutaba, wannan al-mutaba akan koyarwa kai wannan aikin. Ka yi shi ne akan koyarwar manzon Allah ko kuma a baka yi shi ba akan koyarwar karan kankin kanka yi, akan fahimtar kanka kai. To wallahi Mustapha Adu, zaka ga mun mai da addini ne kamar siyasa. Da yawa mun mai da addini kamar siyasa.
Gaskiya ne.
To kusan ni a cikin wannan shiri namu kaga ban fita ba wannan ba wajen topic ba. To amma wannan shine ni kiran da zan yi gaskiya akan mutanenmu, mu dinga tsarkake niyyar mu duk abin da za mu, babu ruwanmu da wannan masallacin ɗariƙa ne ko masallacin izala. Allah dai shi zaka wa sallah, ba izala ba, ba ɗariƙa ba. To ka tsarkake zuciyarka ka yi wannan addinin dan Allah, kuma ka yi shi bisa ga ta koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan Mustapha Adi shine dan abin da zan faɗa a taƙaice al'ummar duniya. Idan kuma na yi kuskure, ai kullu bani adamul khata, duk dan adam mai kuskure ne. Idan a cikin bayanan da na yi wasu sun ji kamar akwai kuskure a ciki, to da Allah ina ne neman afuwa ga al'ummar duniya, ku yi min afuwa. Dan adam mutuntaka ce irin ta akwai na ƙasa, akwai kasawa a ciki.
Mun gode ƙwarai Sheikh, wato Dr.
Gode.
Bashir daga Katsina, Allah saka da alkhairi. Ya yi bayani ƙwarai, Brother Ibrahim.
Sosai. Ya yi bayani sosai na gaskiya.
Ni da nake jin daɗin maganan, in mutum ka ce koyarwar manzan Allah, to ka sa abin da kake ciki kenan. Ka gane ko?
Sosai ma.
Wallahi in ka ce za ka yi musulunci da koyarwar manzan Allah, to ka nuna kaman baka da tabin ƙwaƙwalwa, ka sa abin da kake ciki. Amma mutum ka tashi ka ce wai kai za ka wurgi da manzan Allah, ka je ka yi doki Alkur'ani direct, ka je kana karanta abin da ka fahimce shi da ka yi, ba wani karantarwar manzan Allah, to ka samu tabin ƙwaƙwalwa, kai baka sani ba. Iskoki, miyagu aljannai da sauransu sun shige ka, ko kai wane ne. Allah ya sare mu, Allah kiyaye mu. Domin babban rashin kunya ne da girman kai ga manzan Allah mutum ka ce kai za ka yi musulunci amma da fahimtanka, ba koyarwar manzan Allah ba. Brother Ibrahim, abin yana da ban tsoro fa, kamar yadda muke magana, Wannan akidan da aka kawo, wato yaran musulmai wanda aka haife su cikin musulunci, Iyayensu musulmai su ake diba, su ake sa cikin wannan sabon akidan da aka kawo, inda aka ce wai su ba su karɓan fassarar manzon Allah, ba su karban kuma wato a wani hadisi da aka ce wani sahabin manzon Allah ya gani ya ce da ba su aiki da shi.
Akwai tsoro.
Wai Qur'ani ne direct za su doki su aje gaban su su fahimce, wai in ka karanta ka gane nan ta kai abin nan ba sai ka bi manzon Allah ba. Wanga dukan ga Yajuju Majuju nan no. Allah sare mu. Mutanen nan kai ana da ban tsoro, wanda kuma wannan mutanen ke jan ka ka shiga, to ka yi addu'a Allah ya sa ka ka shiga, domin wangan ga duba kurakurai ka yi shi all the time, kullum ka yi. Amma in ka kai inda za ka yi wasa da tauhidi, rena manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wai domin ka kuma ka fahimci wani abun da yake ka gane musulunci, abin da yake ka ce in manzan Allah ne, in ka ce za ka bi shi ba ka ganewa. Wannan maganan ga kawurci ne, domin manzan Allah Ubangiji ya ce a bi shi, ko ba haka ba? Sai ka ca out, ka je shi gefe. A yana nan karara inda aka ce a bi shi.
Ana kafirci, ana kafirci sosai.
Sai ka ce ka ku aje shi gefe, ku za ku doki Kuranin ku aje gaban ku. Aikin shaidanci ne. Amma it's unfortunate wasu sun doke shi kaman wai an da za su bi su gane musulunci kenan. Allah sare mu, Allah kiyaye mu.
Amin.
Ga kiran mu na ƙarshe. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Ba ma ji, ba ma ji mai kira. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Shehu daga Spain.
Shehu Fuad.
Allah akbar.
Masha Allah.
Kai Kai yanzu ba kai karamomi da kake son kana gwada suna son su yawa, suna son su yawa.
Masha Allah.
Ana wani abu no, ana wani abu kadan sai ka yi karama, ana wani abu sai ka yi karama.
Ka gani ko? Allahu akbar.
Karamomi sun yi yawa, sun yi yawa, sun yi yawa. Shehu, yau maganan da muka yi ina ce ka ji ka kuma ka fahimci abin da ake ciki. Muna saurara naka ka contribution. Bismillah.
Masha Allah, ina muku fatan alkhairi a tare da mai gidana mai girgiza maza, Shehi Malam Ibrahim. Na fatan kuna lafiya.
A wane ni? Ina dai gaisuwa.
Kaji da ka ce mai girgiza mazan, shi ka gane murya shi ya fito kan kani bai yi magana don magana kafa ya san ba haka bane.
Ka ce mai girgiza mai girgiza makwabci.
Ya sani.
Eh, kawai da ka ce ya kai shiru.
A'a. Ai Duba yanda ka yi maganar shehu da yanda ya amsa na mar kowa sa abin da ake ciki. Bismillah.
Masha Allah. To, mun gode. Wato, Shehu Fuad, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Wato yanzu ina jin gaskiya tana bayyana kuma imani ya fara zama cikin zukatan bayan Allah. To Allah ya sa mu samu ci gaba da'iman haka nan.
Amin, amin, Amin.
Batun ziyara, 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 ziyara har daidai da kafuri kana da hanyar ka mai ziyara wanda bai sallah. Kana da hanya ka kai mai ziyara, kana da hanya ka kyautata mishi, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kenan. Abinda kuma Kur'ani ya ce kenan. In dai muna zaman lafiya da su, kafurai ne waɗanda yake ba su ma yi imani da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba su tucar da ku ba, ba su fidda ku cikin gidajenku ba, to ku yi zaman lafiya da su. Balle a komo kan musulmai da kansu, waɗanda suke sadar da zumunci wajibi ne tsakanin musulmai da musulmi. A sadar da zumunta wajibi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam na karfafar da mu kan haka, kuma aiki ne wanda yake yana da yawan lada. In dai mumini ka iya ka tabbatar da shi, kamar yadda Annabi ya faɗi. Na daga cikin wani jawabi da ka baya Sheikh Fuad, jawabi ne wanda yake ya kamata ya shiga kwakwalwar mutane. Waton wanda bai aiki da zancen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, gara ma ya mahaukaci da shi.
Gaskiya ne.
Shi haukan ma da sauƙi, gara mahaukaci.
Gaskiya ne.
Eh, gara mahaukaci.
Haka ne.
Don mahaukaci la'alla ya zo wucewa ya ji an ce Annabi ya ce ya saya wani abin ma ya bashi tausayi har yana kuka. Annabi ya ce, to kai mutum mai hankali Za ka ji an ce annabi ya ce, she kai ka ce wai kai, kai ma ka ce, ai ka san kai gara mahaukaci da kai.
Gaskiya ne.
Eh, saboda wanda ya zo maka da addinin kenan, baka da wani daban. Addini in ba don Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ina ka san shi? Ba wanda ya san shi. To shine Allah ya zaba cikin zamanin shi, ya zabe shi, ya mai da shi annabinsa, manzansa, ya kuma aiko shi zuwa ga duniya baki ɗaya. Ba ya aiko shi ne zuwa da wasu kebabbun mutane kamar yadda waɗannan mahaukatai, sababbin mahaukatan da sun ka fito suke zato ba. A'a, ya aiko shi ne kafatan linnas, mutane da aljannai, duk halittu baki ɗaya. In dai rai na motsi a cikinka, to annabi ya zo zuwanka. Ya zo maka kuma da musulunci, kana so da baka so, she dai ka kiya. To in ka kiya kuma ya saura naka, dama ai alkawali ne na Allah. Shi yasa yayi aljanna, yayi wuta. Wanda ya saba ga gidanka, kai da ka bi umarnin Allah da manzansa ga gidanka. Shi yasa ba damuwa ciki. Amma batun sadar da zumunci abu ne da yake Kur'ani ya tabbatar, hadisi ya tabbatar, ba shi da ahli sunna, ba shi da Tijjaniya, ba shi da shi'a, ba shi da kowane. In dai sunanka musulmi, to kai ƙoƙari kai ta sadar da zumunci. Shi ka ga buƙata ya biya. Wato cikin wanga zamani da muke ciki, Sheikh Fuad, in ba don albarkan Annabi Muhammad ba, da Allah ke tausaya da mutanen Annabi Muhammad ba, da ya kai kasa ta kife, ta kifar da mu. Ya kai kasa ta kifar da mu. Amma lokacin duk da kasa ta zabura tana motsawa, shi Allah ya ba kasa hankuri. Wani wurin kuma kasance ta motsa da sauri, saboda abin ya ji ta ya jima. To shi yake sa kake ganin ana samun wani girgizan kasa, wani wane ne, wani wane ne. A'a, ai Allahn da ya halitta, ya halicci ita wutan da ke fitowa a kasan nan ta zo ta yi barnan nan, Allah ya halicce ta, ya kuma san tana nan, ya san kuma bayin shi na nan, yana da iko ya dakatar da ita, ba ta barna. To amma muna waton mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji na tausaya muna ƙwarai. Gwanga gulbi da muke gani ta cycling mu, muna sakiyanta. Yau in gulbin ga ta ce, hey, wa zai sira? Ba wanda zai sira cikin duniya. To cikin ikon Allah ne da son da yake yi ma mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kunyan da Allah ke ji tsakanin shi da annabin shi, da girmamawa da Allah yake yi wa annabin shi, da mu da muka fito a birbishin annabin shi, to shi yana tausaya mana. Ba shi ba da an yi tashin kiyama ba yau ba. Eh, to shi yasa mu mutane ya kamata mu lura da abubuwa da dama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai da kama, bai da kama. Mutum ne a siffan mutane, amma ba irin siffa na ba, ba irin ka ba, ba irin waninmu ba.
Shehu, za ka yi bidiya ke yau, za ka kana tafiya kana zuwa, kana tafiya kana ta zuwa, muna ce, kai dai ita magana muna ci, na'am.
Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kamar yadda Kur'ani ya faɗi, ana basharun mithlukum yuha ilayya. Nan wasu malumma waɗanda suke waton sun yi tafsirin wannan aya bisa ga naks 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 na ilimi da fahimtan wannan aya. She su ce, annabi ya ce, ana ni basharun, ai mutum ne, Mislukum, kaman ku.
Kibla FM.
Abin da ya bambanta tsakanina da ku, yuha ilayya. To nan abin tambaya nan shine, yuha ilayya, ka san matsayin wannan abin? To shine tamyizi tsakaninka da annabi da ke gwada kai da annabi ba dai ba ne.
Haka.
To nan ba wani dan adam da zai doki kanshi ya ajiye matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa shi da annabi daidai suke. Yana da siffa na mutum irinka, yana komi da kake yi, amma me matsayin annabi duniya da lahira da wurin Allahn da ya yi kai da annabi ko kusa ba dai ba ne. To shi yasa su'ul adab ne mutum ka ga ya buɗe bakin shi ya yi wannan furci, tunda aya ya ce ana basharun mislukum, a ati'ullaha wa ati'ur rasulu, aya kuma ya faɗi. To wannan me yasa bai kawo sunan ku ko mutane ya kara wurin ba? Kaga ya bayyana maka zahiran kaman shi Allah, ka bi Allah, ka bi annabinsa, ka bi Allah, ka bi annabi, ka bi Allah, ka bi annabi. To ina ce kai da shi da ne, da shi ya ce ka bi Allah, ka bi kai da kanka, ka bi kowa. Amma Allah bai ce haka ba. To shi yasa tafsirin wannan aya, she ka kwantar da hankalinka ka koma cikin gida uwa uba, wanda yake annabi ya ce a Allah ka sanar da shi Kur'ani, Ibn Abbas. Ka ji tafsiri akan tafasirin Ibn Abbas. Nan za ka san kamar malumma da dama na shaftawa. To shi yasa annabi ba abin wasa ba ne.
Ah, sam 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 sam.
Ba abin wasa ba ne.
Gaskiya.
Mu zamanin ga da muke ciki, mun doki komi waton don ba mu ganin irin abin da Allah ya aiwatar da waɗanda sun ka wuce.
Gaskiya ne.
Sai dai mu ji labari. Wasu sun wani gari ko in ce wani unguwa sun aikata wani abu, Ubangiji ya share su wannan zamanin mutanen gaba dayansu saboda aikata wani abu sabon Allah kankani da sun kai, an share su. Wasu sun yi sabo ko kuma sun ki umarni, Ubangiji ya mai da su bilori. Wasu ga sunan dai daban-daban. To amma mu wanga zamanin mun ga muna cikin bayi mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai ka ji wani dan iska ya zo ya dan wani kwakware, wani ruwa ya je ya jajja wani abu kadan. Duk Allah na ba mu warning ne. Wallahi in Allah zai doki abin da muke yi ya rama muna, kasa zai kifar da mu ne gaba ɗaya.
Sosai sosai Shehu.
Za mu nuse ne mu je nisan da ba ganin mu kuma.
Bro, dan uwa, ai ga taguwa ma na Annabi Yunus taba ta kawai aka yi, Allah ya sauko da masifa a al'umma.
Masha Allah, masha Allah. Annabi shi Annabi Yunus ma da kanshi, kaga ya je kira ne. Mutanen da yake kira suna yi mai taurin kunne, ba su haji, ba su sauraren shi. Bai ya ji haushi ya juya, kama hanyar shi za shi, kaga saƙon Allah ne, Allah ya umurce shi, ka je ka bayar. Wannan abin kawai, wannan abin kawai da ya shiga cikin jirgi, jirgi tana motsi, tana fada, tana son ta zub da kowa. Nan aka yi kuri'a a gan mai laifi a ciki, kuri'a ta kamo shi, aka fidda shi, an ka wulga shi cikin ruwa. Ubangiji kuma da wulga shi saboda Allah bai son ya hallakar da shi, yana son ni ya nuna mishi kaman abin da na sa ka kaje ka kasa yin nan, ka ya dame ni, shi yasa punishment da zan yi maka kenan.
Sai ka yi.
Allah ya umurci Hut ta zo ta hadiye shi saboda me? Ta sirar da shi. Yana cikin cikin hutun so many years yana roƙon Allah gafara, har Allah ya gafarta mishi, kifin ta fito ta amayo shi.
Ka gani ko saƙon Allah kenan. To ka duba zamanin Annabi, dusi duka an jefe shi, kaza an yi mai, an kashe mutanensa, an walakantar da su, an fidda su garin da suke, garin da an ka haife shi, ya bar wannan gari ya koma wata gari. Duk Ubangiji na yin haka ne saboda me? Saboda mu ya zamo muna wa'azi, mu san kaman Annabi ba abin wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Allah kuma ya kiyaye shi har ya zo ya kai ƙarshen rayuwansa. Ya kuma bar mana abin da za mu rayu da shi har ila yaumil qiyama, saboda babu wata annabi kuma da zai zo bayansa. To ashe bai kamata mu yi wasa da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Balle har yau za ka samu mutane musulmai, abin kunya, abin takaici. Musulmi wanda Annabi ya zo maka da musulunci, Annabi ya zo maka ka zamo mutum, Annabi ya zo maka da manzanci, ka san me ake so Allah ke so da kai, yau shi za ka walakanta.
Subhanallah. Wai ka ga wani ilimi, wai ka ga wani, wai ka doki Kur'ani ka zauna cikin daki ka fahimci abin nan daban ne da abin da manzo Allah ka ce ya nuna.
Annabin za ka walakanta.
Ka gano wani abu daban. Ha, shetanci.
Yau Qur'anin da kanshi, in ba don Allah ya kawo shi ya ba ya dabkar da Annabi ba, ina ka san wani abu ana yana nan ana kiran shi Qur'ani?
Shetanci ne.
Baka san shi ba.
Shehu.
Yau annabin nan da ya zo, Allah ya bar kuma ya bayyana, ya karanta, ya nuna, ya aikata.
Shehu na bayani.
Ya yi muka gani. Yau kai da ke challenging kan wannan abin, wani Kur'ani ne Allah ya aiko maka da shi? Wani mala'ika ya zo ya ce maka ka explain Kur'ani?
Allah.
In dai ba hauka ba.
Hauka ne.
Wanda shi ga Kur'anin shi an ka saukar da ma. Mala'ika Jibrilu shi ne muwasata tsakanin Annabi da Allah. Ana saukar mashi da wahayi kaza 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 har Kur'ani ta gamu. Yau waciman ya taba zuwa, su waɗannan mahaukatan waciman, wani waciman ya taba zuwa ya ce musu shi aka aiko wurinsu? A'a. Ba a taba kawo wata buku aka ce ga Kur'anin da aka aiko aka baku ku aka ce ku karantar, Annabi shi ba ce ya karantar ba. A'a. To in akwai shi aishe kuma su kawo su nuna ma mutanensu.
Gaskiya ne.
Ya so nan she masu bin sun kuma su tabbatar kamar lalle su ne waɗanda an ka ce su zo su yi tafsirin Kur'ani.
Gaskiya ne.
Saularon irin wanga magana ma laifi ne.
Laifi ne, ya ce yana ban mamaki wani ya je shiga cikin wannan abin, wai ya soki lokaci ne suka je suka ji wani malami ya yi musu wannan fahimta. Wannan mutane suna ban tsoro ma. Kamar ka zauna from A to Z ana maka irin wanga maganganu game da manzo Allah, kana zaune kana ji, wai domin kana son ka fahimce musulunci da kyau. Wai domin ku subhanallah.
Ai sadakar Rasul sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ƙarshen zamani abubuwa sun fito daban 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 daban.
Gaskiya ne. It's true.
Za ka ga wasu waton da wasu abubuwa da yake hankali bai doka, amma kuma suna gadara, suna kuma kira, kuma za su samu masu bin su.
Sun samu masu bin su.
Wannan Annabi
Sosai ma.
Gaskiya ne.
Eh, saboda ai maganan shetan da ya ce ai ni kada ban shiga cikin jahannama. She na kwashi rundunai. Allah ya ce to da kai da wanda ya bi ka duka zan tabbatar da ku cikin jahannama. Kuma bayina salihai wanda ni Allah na kiyaye su, ai kai shetan baka da wannan post ko baka da wannan izina da za ka iya kabatar da ko ɗaya daga cikinsu. To shi yasa duk waɗannan mutane waton a bakin wuta ne na jahannama, in ba su tuba ba da za su raki shetan cikin jahannama. Ubangiji Allah, mun roke ka, masoyin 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 masoyinmu, Kada ka sa ya ji warin irin wannan musiba, balle har ya shafe shi.
Amin, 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 Shehu. Wannan addu'a mai kyau.
Amin, Shehu.
Duba, ana ya rikitar da wani ne da mutum ka samani kaman baya rikitar da shi. An rikitar da shi kaman abin shi ma kaman ko dai an doki wani guba ne aka ba mai shi ya canja mishi zuciya, ya sa wani dankano masuliyan shi da sauransu. Ka ce ka rasa. Abin yana da ban tsoro.
Ka san Shehu Fuad, Abu guda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya san duk abubuwan ga ya faru.
Na'am. Gaskiya ne, ya sani.
Kamar yadda Kur'ani ya faɗi, Allah ya ce shi ne wanda ya san gaibu. Babu wanda ya san gaibu she shi Allah, amma kuma she shi kuma Allah ya ce ya sanar da wasu gaibu ga zababbun annabawan shi bayan Allah da shi Allah ya zaɓe su. Ya sanar da su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ya sanar da shi wa'annan abubuwa da zai faru duk, Annabi kuma ya faɗi mana, kuma gashi yana faruwa muna gani. To shi yasa kafin hakan ya faru, Ubangiji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu weapon, abin da za mu riƙa zai sare mu, zai wanke zukatanmu, zai bar zuciyarmu ya yi lafiyan, lafiyan, lafiya, wanda wani virus bai isa ya kusa da shi ba, balle ya kama shi ba. To shi yasa musulmin da kai rauni duka virus shi kama ka. Wannan virus nan kuma virus ne na shetan. Shi da ya kama ka yana tabbatar maka da waswasi ne cikin zuciyanka. To wannan waswasin shi ke hallakar da bayan Allah. Don saboda waswasin shi ke sa har ka ce, ai Annabi kaza ne, ai Allah kaza ne. Wannan waswasin da ya shiga zuciyankan shi ya kawo maka wannan. To amma in ka kama hanyar Annabi, hanyar Allah, wanda Allah ya sanar da Annabi, Annabi ya sanar da bayinsa, ka kama zikirin Allah, kana kiyaye waton addu'o'i na Annabi da ya waffara, wannan virus ba su kusa da kai. Ba su kusa da kai. To shi yasa abin da bayin Allah ya kamata a koma kai kenan. Ala bi zikrillahi tatma'innal qulub. Lokacin da bawa ka shagala cikin ambaton Allah, ba she ka zamo Tijjaniya ba, a'a. Zikirin Allah na da yawa. Kowane kake so na karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ka kama ka yi. Falillahi alhamdu. Allah zai kiyaye ka albarkan wannan abin da Allah ya sanar da Annabi ya sanar da kai. To Allah ya kiyaye mu da irin wa'annan balayoyi da ke faruwa. Ya sare mu, ya sare mu da mutanenmu da jama'anmu baki ɗaya.
Amin, amin, amin. Allah saka da alkhairi. Mun gode maka
Insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shehu yayi bayani, yayi bayani ƙwarai, kuma ya end bayani nan kuma on a very wato inclusive note. Allah ya saka miki alkhairi. Brother Ibrahim, kan baka ba mu maganar ka ta ƙarshe musallama da mutan duniya. Na'am.
To, Brother Fuad, magana ta ƙarshe dai a wannan shine mu kyautata zukatanmu, wato wajen ziyarce-ziyarce da muke a yi komai domin Allah, kuma idan mutum ya je da Allah a yi kyakkyawan zato mutane, don mummunan zato da muke yi ɗin shi yake kawo shubuhohi ɗin. Kawai a kullum mu dinga ɗauka cewa alkhairi ne in aka ga wani ya zo wurinmu ko kuma in mu muka je ɗin, mu dinga sawa hakan zuciyarmu cewa alkhairi ne ya kai mu wajen ziyaran 'yan uwanmu musulmai, domin ziyaran ɗan uwa musulmi abu ne mai kyawu a addinin musulunci. Allah ya ƙara haɗa kanmu, kuma Allah ya ƙara rage wannan bambance-bambance da yake tsakankanin wayannan aƙidu ya yi gaba ɗaya. Na gode, Brother Fuad.
Mun gode maka, Brother Ibrahim. Wonderful. We have a very good discussion. Suna na Fuad Umar, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Akwai resources, akwai kuma nambobin mu da ake ɗauka a kira mu duk lokacin da muke shirya muka buɗe phone lines. Until the next presentation, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.